Me maja? Haɗaka, haɗaka, dawa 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 dawa. Haɗaka ta suwa? Da 'yan bidiya ko da masu ƙaryar sunna, da masu ƙaryar sunna ne. Wala ahlus sunna na haƙiƙa baya haɗa kai da ɗan bidiya. A kai ahlus sunna na haƙiƙa ba baya wa ɗan bidiya sallama ma. Da magabatan mu sun hana, wallahi sun hana, ba masa sallama, ba masa sallama. Kai suka ce ba ma cin abinci da shi, in dai ɗan bidiya ne sananne, wala ba cin abinci da shi. Kuma ba ba shi mata, ba a aurar masa, in dai ɗan bidiya ne, ba a wannan. Ba a bin sa sallah, musamman bidiyan san ta kai ga kafurci. Amma irin jahilan nan wanda shi tijjaniyansa kawai abin da ya ɗauka salatin annabi ne, zikiri ne, hailala ne, bai san komai ba cikin zindikancin su, wannan ƙaramin dan bidi'a ne, za a yi mu'amala da shi. Amma in ya kai ra'asul amri, ra'asul dalala, anan ina ba abin sa sallah, dan ya san me yake yi. Amma da dan kiɗan ki na jiyo, dan kirinki, dan riƙe sanda, dan riƙe buta, a wannan ka tausaya masa. Wannan ba ma dan tijjaniya ba ne, dan bai santa ba, Allah bai santa ba. Shi san addini ya kai shi, Allah shi san addini ya kai shi. Ina da babbana Alhaji Jafaru, Allah ya masa rasuwa, da shi da babana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, muna anko tare da shi. Wallahi lokacin yana dan yaro hakan nan, in ana wannan kukan kwaɗe shi ma yakan je ayi da shi. Allah yakan je ayi da shi. Lai lai lalle lai lai lalle lai lai lalle lai lai lalle lai lai lalle. Ka san igala ne da shi yake. To wallahi ka san abin da ya kai shi, shi ba dan tijjaniya ba ne, wala son addini ne kawai, tunda ya ji an ce ana ambatan Allah, wallahi sai ya ji shi ya rasu. Da akwai irin su da yawa suna nan. Duk waɗannan zindiƙanci a bai da Ibrahim Inyas Allah, a mai da kowa ma Allah, ai izgili ma Allah, izgili musulunci, wala shi bai ma san da su ba kwata kwata. Kuma an ka faɗa kamar kun yi faɗa da shi, wala sai kun yi faɗa da shi. To kaga wannan dole ka bashi uzuri, dole ka bashi uzuri. Suna nan da yawa. Awam din yan bidiya kenan, awam. To su irin waɗannan ana so a tausasa musu, saboda ba su sani ba, son addini ya kai su, son addini ya kai su. Ba sa sai dai kashi ba samu karantarwa ba ta sunna, suka je suka auka. To amma dai ku sani abinda malamai magabatan mu suka faɗa, suka ce ba da yi mutum uzuri ba ran tashin kiyama a kai shi aljanna a lokacin da a duniya ya bi bata yana zaton shirya ce, ya bi bata yana zaton shirya ce, ba masa uzuri ba. Za ku gaya mana me dalili? Hakan nan wanda ya bar shirya yana zaton bata ce, shi ma ba uzuri. Ba yanzu muna kira ga sunna ba, ana ta zagin mu, to sai ka ɗauka bata muke, sai ka nisanta kanka da mu, ka ma ƙi mu. Kai abin da ka ɗauka kawai mu batattu ne, haka iyayenka suka nuna maka, ko haka abokanka suka nuna maka, ko haka kaji ana faɗa a gari, kai ma ka ɗauka haka ne, ta ba uzuri. Me yasa? Ko gani maka suka ce ba uzuri. Ba uzuri ma wanda ya bar gaskiya yana zaton ɓata ce, ba uzuri ga wanda ya bi ɓata yana zaton gaskiya ne, ba uzuri. Me yasa? Muna jin kamala, tafaddal mashkuran. Yawwa, haza huwa. Allah jazakallahu khairan, zawwajaka Allahu bikira. Kaji gaskiya. Kowa an wajabta masa ya nemi gaskiya duk inda take ya santa.
Wannan jawabai da dakta yi, babu shakka akwai nau'i na kuskure a cikinsu, musamman ma kun ga a ciki ya sake tanakudi kan maganarsa ta baya, batun ɗan bid'a, kuma ga shi ma an kama shi yana zama tare da ɗan bid'a. Sannan batun uzuri da yake magana a kai, cewa wai ba a yi mutum uzuri a lahira, ba za a yi masa uzuri ba, babu shakka wannan ba ita ce aƙidar magabata ba. Mafi yawan magabata ba akan wannan suke ba. Mafi yawan magabata ba akan wannan suke ba. A gurguje zan kama ganganun wasu daga cikin magabata. Misali, mu ɗauki Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Akalla na nakalto maganganunsa kusan guda huɗu ko guda biyar, amma zan karanta wasu daga ciki ko da guda biyu ne. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa hakadha al-aqwalu a cikin Majmu'ul Fatawa nasa, juz'i na 23, shafi na 346, ya ce wa hakadha al-aqwalu allati yakfuru qailuha, hakanan zantukan da wanda ya faɗe su yake kafirta, kad yakunu rajulu lam tablughu nususul mujiba li ma'rifati al-haq, watakila wanda zai faɗi wannan zantukan na kafirci ya zamto nassoshin da suke wajab lam tablughu nususul mujibatu li ma'rifati al-haq, nassoshin da suke wajabta sanin gaskiya ba su isa gare shi ba. Wa kad takunu indahu, watakila nassoshin sun isa gare shi, walam tathbuta indahu, amma ya ga cewa hujjojin ba su da tabbas a wajensa, aw lam yatawakkal min fahmiha, Ko kuma ya zamto bai samu dama na ya fahimce su ba ma. Yace wa kad yakunu qad aqadat lahu shubuhatun ya'ziruhu Allah biha. Wataƙila wasu shubuhoyi ne, ya ce Allah zai iya masa uzuri da su. Yace fa man kana min almu'minina, duk wanda ya zamto cikin mu'minai, mujtahidan fi talab alhaq, ya zamto yana da ƙoƙari wajen neman gaskiya, wa akhta'a, kuma sai ya kuskure, ta ga wani shi gaskiya yake so amma ya kuskure wajen neman gaskiya, ya ce fa inna Allah yaghfiru lahu khatayahu ka'inan man kana ma kana. Allah subhanahu ta'ala zai gafarta masa kurakuransa duk inda yake, sawa'un kana fil masail nazariyya aw al amaliyya. Wannan a mas'aloli na abin da ya shafi fiqh ko a mas'aloli na me na aqida. Yace hada alladhi alayhi ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam wa jamaahiru a'immatil islam. Wannan shine sabon annabi sallama suke yi da kuma manya-manyan limamai na musulunci. Wannan ya ce me yake faɗa? Cewa wani wanda yake da shubha zai zama to ma'azur, wani watakila ya zamto bai iya warware ba, wannan zai zama to ma'azur ne. Haka ne sake faɗa wani zance makamancin wannan, bacin yayi dogon shimfiɗa akan dawabit na takfir, sai ce wa idza urifa hadha, idan an fahimci wannan abin da ya gabata, fa takfirul mu'ayyan min ha'ula'il juhali wa amsalihim, kafirta wani mu'ayyani cikin waɗannan jahilan da makamantansu, bi haisu yuhkamu alaihi bi annahu min al-kuffar, ta da za a yi masa hukunci a ce yana cikin kafirai, la yajuzu al-iqdamu alaihi illa ba'da an taquma ala ahdihim al-hujja hujjatu risaliyya. Baya zama a kansa har sai ya zamto me an kafa musu hujja allati yatabayyanu biha annahum mukhalifuna lirrusul, wanda ta nan za a gano cewa ƙwararra sun saba manzanni. Wa in kanat hadhihi al-maqalatu la rayba annaha kufrun, ya ce ko da ko wannan abin da suka faɗa din ya tabbata kafirci ne. Yace wa hadha al-kalamu fi takfir jami'il mu'ayyanina, wannan magana ake akan kafirta dukkanin wanda suke mai ayan ne, kamar yanzu yadda mafi yawanci yake faɗa, ya ce mushrikai ne, kaza ne, waye waye da shauransu. Dole sai an gusar da shubha sannan ake irin wannan. Ma anna ba'd hadhihi al-bid'ati, tare da cewa ita wannan bid'a din ashaddu min ba'din, tafi wata, wa ba'd al-mubtadi'ati yakunu fi min al-iman ma laysa fi ba'd. Haka wasu shashin yan bid'a zaka tara wani yafi wani mai imani a cikin su. Zan ba da misali akai. Yace fa laysa li ahadin an yukaffira ahadan min al-muslimina wa in akhta'a wa galita, baya halatta ga wani cikin musulmai ya kafirta wani dan yayi kuskure, hatta tuqama alayhi al-hujjatu wa tubayyana lahu al-mahajja, har sai an tsayar masa da hujja kuma an bayyana masa da mai da tafarki na gaskiya. Wa man thabata imanu bi yaqin, duk wanda imanin sa ya tabbata da yaqini, lam yazul dhalika anhu bi shakki, imanin sa baya gushewa da kokonto, bal la yazulu illa ba'da iqamati al-hujjati wa izalati shubha, dole sai an tsaya masa da hujja an kawo masa da shubha. Shine innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, amma ba'du. Yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, ne muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati da salami ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda yan uwa suka sani, a satin da ya gabata mun gabatar da jan hankali da kuma nasiha zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz Bauchi dangane da abubuwan da suka biyo baya bayan jawabin ubanmu, shugabanmu, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, Sheikh Abdulwahab Abdallah, da kuma jawaban da shi Dr. Idris ya fito ya yi, wanda a cikinsu ya ƙaryata malam, wasu jawaban kuma ya jahiltar da malam, yana ma kamar bai fahimci aƙida ba, bai ma san aƙida ba. Sannan ya yi hujumi a kan tafiya ta haɗaka da aka yi tsakanin 'yan uwa Ahli Sunna Da kuma wasu daga cikin 'yan Tijjaniya ko 'yan Ƙadiriya. Wanda alhamdulillahi mun yi ƙoƙari wajen nusar da malam da haska masa wasu daga cikin abubuwa waɗanda ya ambata, wanda idan ba a manta ba mun yi magana akan bayani dangane da tuhumar da na cewa ba za a ce da 'yan ɗariƙa 'yan uwa ba, wanda mun kama magana da Shekun Sami Taimiyya ya yi a cikin Alaƙidar Wasitiyya, sannan kuma ta zo a cikin Majmu'ul Fatawa, na cewa ko da mutum ya aikata saga'ir ko ya aikata alkaba'ir, to na al'ukhuwal imaniya tana nan. Wanda ko mun yi bayani kan cewa waɗannan mutane ko Tijjaniya ko Kadiriya suna da bidi'o'insu, amma kusan kaso 80 cikin 100 ba kafirai ba ne ba. Waɗanda suke guluwi a ciki sanannu ne, waɗannan hukuncinsa daban, amma majority nasu ba za a ce da su kafirai ba, sai dai a jingina su zuwa ga bid'a, wani kuma bid'a ta wani ta fi ta wani. Mun kawo wannan aƙida daga magana ta magabata. Haka nan abu na biyu, mun nusar da malam dangane da abubuwan da yake ta ƙoƙari sai ya aibata su, sai ya muzanta su da zagi da cin mutunci da cin zarafi, ba irin kalmomin da baya amfani da su akan majawai da aka yi. Wanda alhamdulillah mun haska al'umma zuwa ga maganganun malamai da fatoyin malamai tun da kan Shekul Sami Taimiyya, ɗalibin Ibn Qayyim, fatawa ta Lajnar Da'ima, haka nan kuma fatawa ta Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, dukkaninsu sun tabbatar da halaccin a yi ta'awun da wanda suke 'yan bida'a domin tabbatar da wani abu ko zartar da wani abu ko kawar da wani abu wanda yake yafi abin da suke kai muni. Wanda alhamdulillahi wannan shi ma ya gabata. Haka nan mun nusar da shi a gurguje kan cewa maganar da ya yi ƙoƙari wajen sai ya jahiltar da malam na batun kashe-kashen mutane a babi na alwala wal bara da cewa ma babu shi a littafi. Mun haska masa cewa wannan magana ce tabbatacciya a wajen malamai. Mun kawo littattafai da malamai suka faɗi wannan kalmomi. Wanda kuma alhamdulillah alƙawarin da ne na cewa zan tura ɗalibansa na tura musu. Amma dai sannan abu na huɗu da zan iya tunawa a gurguje waɗanda muka haska wa malam ɗin shine da'awar da yake na cewa shi Ahlus sunna ya san aqida Ahlus sunna, ba zai saba aqida Ahlus sunna ba. Wannan kuma ya ce shi ba zai tsine ba, baya la'anul mu'ayyan, saboda ya san aqidan magabata. Amma kuma alhamdulillah a zaman da muka yi mun haska masa inda ya la'anul mu'ayyan ɗin, ya yi tsinuwa ga wani, tsinuwa ma ba ɗaya ba biyu ba uku ba, ya tsitsine masa albarka. Amma abin da muka so daga shi malam shine ya zamto ya fito ya karɓi kuskurensa, amma kuma sai muka ga ya sake zarmewa, ya sake shiga wasu abubuwa. Duk wanda ya kalli huɗubar da ya a ranar Juma'a, sannan ya kalli tafsirin da ya a ranar Juma'a, zai ga cewa babu shakka akwai wani abun takaici a cikin abubuwan da ya gabatar, musamman ma abin da ya gabata a tafsirinsa na ranar Juma'a. Duk jawaban da ya zo ya yi da ayoyin da ake ta kawo masa wa yana magana akan maja, za ga ayoyin da suke magana akan kafirai. Da haka wannan ayoyin ba suna magana akan wala'i ne ga wani wanda yake da bid'a ba. Abin da yake aqida Ahlus sunna, in dai mutum yana nan da sunan abin nan mutlaqul islam ko mutlaqul iman nasa, ma'ana ko da adna imani yake da shi ko adna musulunci yake da shi, yana nan a matsayinka na ɗan uwa musulmi, yana da haƙƙoƙi wanda suke a kanka. Shine jawaban da muka haska wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi cewa za a ƙaunace shi gwargwadon addininsa, za a ƙi shi gwargwadon bid'arsa. Amma duk ayon da ya zo ya sa ake ta kawo masa ana ta karantawa, duka suna magana ne akan kafirai, ba suna magana akan wannan janibi ba. To kusan gaba ɗaya abubuwan nasa da a satin tun daga ranar Juma'a ɗin, a daga huɗuba zuwa tafsirin da ya gabatar, duka ya sake yin kwaɓa ne, ba amsa ko ɗaya da ya iya bayarwa wanda yake nuni abin da aka faɗa masa gaskiya ne. Amma kuma kamar yadda na faɗa, akwai nau'i na mukabara wajen ƙin amsawa.
Ya yi maganganu waɗanda tsakanin huɗubar da kuma karatunsa wanda suke nuni a sake kama hannunsa a ɗora shi akan ainihin aƙidan magabata ɗin. Kamar yadda na faɗa a baya cewa shi kansa akwai abubuwan da suka shige masa duhu, bai ma fahimce su wallahi cikin aƙidan magabata ɗin. Kuma tabbas hakan ne. Yau ma shi yasa na ga dacewa na banda jawaban da i waɗanda kusan ba su da ma'ana, mu ɗauko masail wanda suke na ilimi wanda ya bujiro da su, waɗanda suke nuni cewa akwai buƙatar shi kansa ko dai ya zauna a sake karantar da shi ko kuma ya dage wajen yin bincike kafin ya magana. Zan taƙaita jawabaina cikin abubuwa guda huɗu insha Allahu ta'ala. Abu na ɗaya shine mas'ala ta hajrul mubtadi da yi magana a kai. Mas'ala ta biyu shine al'udhru bil jahal a babi na aqida. Mas'ala ta uku shine al-isti'anatu bil mushrikin da ya ithara a matsayin wai dalili, wai hujja yake ba mu. Amma duk kafin mu shiga nan, mu dawo kan maganarsa ta da malaman wasu mana tarbiyya, amma shi da iya ɗalibansa tarbiyya. Har rigiman malamai ba a shiga. Idan ya so sai kuma mu dawo da jawabi akai insha Allahu ta'ala.
Daga cikin nasiha ta uku da nke son yi wa ɗalibai, adamu tadakhul fi sha'ani kibarul ulama sunna. A matsayinka na ɗalibi, kuma kun san wannan ba zan fara gaya muku ba, yana cikin tarbiyyar da na yi muku. Kada ka yadda ka shiga cikin al'amarin manyan malamai, musamman izaktalafu, in sun saba, ba ruwanka, ba ruwanka. It's not your business, ba ruwanka. Sai sa alhamdulillahi ɗalibai na da yawan su sun ɗauki wannan shawara. Ba za ka ji ni na samu saɓani da wani babban malami, ko da ake ce masa limamin ahalin sunna, wadda kuma bai kai ba, saboda taɓargazan da yake yi ya saba ma limamai ɗin na haƙiƙa, ba za ka ji sun shiga ba. A sai da ce malamanmu sun saba, Allah shirye, Allah ya daidaita su. Amma ka ji suna zagin wancan, a kalla. Sai dai su wancan da aka yi musu rashin, aka rene su akan rashin tarbiyya, to yanzu za shiga su fara zagi ma, za shiga su fara zagi. Amma ni ɗalibi na ka ji ya zagi wani, a sai ya sa ma wanda cikin ɗalibai na da ya wasu abubuwa na kurakurai, ku shaida ne, Allah shaida ne. Na kira shi ɗaya na masa gyara, na kira shi na biye na masa gyara da bai ɗauka ba. A wannan mimbari na ce na barranta da abin da yake. Haka ne ko ba ka ba ne? Na ce na barranta, na barranta. A matsayinka na ɗalibi, malamai sun yi saɓani, ka ce me?
To, wannan jawabai da Dakta ya yi na cewa shi ya tarbiyyanci ɗalibansa akan cewa kada su sa baki, kada su ce komai a kai, tunda magana ce ta malamai ake yi, da haka babu ruwansu. Babu shakka wannan malam kawai ka faɗa ne. Domin ko ni a iya tunanina ban san wani malami da ike tsindima ɗalibansa dumu-dumu a cikin saɓaninsa da ‘yan uwansa malamai ba kamar ka. Ba wani malami a ƙasar nan da yake shigar da ɗalibansa cikin rigimarsa da abokansa, abokan da'awa kamar ka. Wannan misalai suna nan da yawa, amma zan ɗauki misali guda ɗaya, shine a lokacin da Sheikh Tajuddin, ɗaya daga cikin limamai na masallatan Abuja, ya zo wajenka, me ya faru? Tsaya mu ji me ya faru. Shin wannan abin da ka faɗa na cewa ɗalibanka ka ce su daina shiga, haka ne? Za mu ji me kace a kai.
Lahadi 20 da 8 ga watan 5 miladiya shekara ta 2023. Kamar da kuka sani, yau ba rana ne ta karatu ba, amma na ba ku uzurin cewa akwai waɗanda suke kawo ziyara a wurina don jalje ko ba da shawara da sauran wasu dalilai dai. Kamar da ku sani, Dr. Yahuza Hamza Abubakar ya zo daga jami'a ta Yobe nan, shi ma ba ranar karatu ba, da ya ziyarce mu, muka ce ya kamata ya gaisa da mutane, ya faɗi kalma ɗaya ko kalma biyu. A sakamakon haka ma ya awa guda yana mana nasiha, nasiha ta maganar hikima wajen da'awa, hikima wajen isar da saƙo, duk haka kuma muka masa godiya. To Allah da ikonsa yau sai gashi Malam Abubakar Baraze daga Niger State Minna, a garin ina ne muka ce? Pandogari, ya kawo mana ziyara, wadda har ya samu matsala a motarsa. To shi ma muka ce to tunda Allah ya sa ya zo ziyara ta 'yan uwantaka, to akwai buƙatan ya gan ku, ku gan shi, ya gaisa da ku kamar yadda ya gaisa da ni, duk da abin da ya haɗa mu abu ɗaya ne. Me ya haɗa mu? Musulunci, kuma aƙida, kuma mu cikin mu ba wani bambanci, ko yaro ko babba, dukan mu ɗaya ne. Allah ya kasan wanda ya fi daraja a tsakanin mu. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi daraja ɗaukaka shine wanda ya fi tsoron Allah. Ko cikin mu mu ba mu sani ba, sanin wanda ya fi takawa aiki ne na Allah. To alhamdulillah gashi yana zaune. To gabanin magariba ɗin sai ga Muhammad Tajuddin, wanda na fara baku labarin sa cewa abokin karatuna ne a Jami'ar Islamiyya ta Madina. Bayan ya gama Sudan ya je can, ya ma riga ne zuwa, don ya gama da shekara 2 kafin na je Madina, wadda kuma mun yi zama da shi na shekara 2, kuma dama shekara 4 ne ma shekara 4 ne ya dawo. Bayan ya dawo ya fara da'awa a Abuja, ina ji akwai masallaci ma da yake huɗu ba, sananne ne. To ya kawo ziyara, sai kuma magariba ta same shi a nan. To kun san Malala ya hana in an kira sallah ka bar masallaci, in an kira sallah ka tsaya ka yi sallah. To shine sai ya tsaya ya yi sallah. Dama kafin lokacin sallah ya ce yana son bashi minti 5 za mu tattauna, kuma alhamdulillahi mun bashi, na bashi minti 5 mun tattauna. Wadda cikin tattauna ma da muka yi da shi mai fa'ida, idan na gama abin da yake faɗa dan bujiro shi ku ji, wanda zan yi ta'aliki a kai. To ba mun idar da sallah sai na gabatar da shi, ba mun yi magariba da shi, tunda kun san magariba ba a mata kasaru. To sai zo suka yi sallar isha'i a nan, wanda hana ce to sallar isha'i zai yi saboda su matafiya ne. To kuna ji a gaban ku na ce to shi ma zai faɗi kalma ɗaya, kalma biyu don ya gaisa da ku, ya kuma in akwai nasihar da shi ma zai mana sai ya yi mana. Amma sai ya tashi ya fita bai yi ba. Ku a ganin ku me tunanin ku da ya sa bai iya tsayawa har ya ce kalmomi biyu? Ko me bari ji tunanin ku kafin jina, ko me yasa? Tsakani da Allah me tunanin ku? Gashi dai ya zo kuma an haɗa speaker, an haɗa komai, amma sai ya fita. Me tunanin ku? Ko na ba ku dama ka bari, kar ka ɓoye komai a tunaninka. Na ce na ba ku dama. A'a, ƙarya kuke yi, ƙarya kuke. Kun san mu ba mu yarda da mudahana da mujamala ba. Yau ta kai mu kowaye a duniyan nan, za mu iya gaya masa gaskiya, za mu iya faɗan gaskiya a kansa, kuma in ya yi kuskure kowaye za mu faɗa, kuma wannan shine cikan.
Ya ce shi tarbiyyar da yawa ɗalibansa kada su shiga abin da yake faruwa tsakanin shi da malamai. Idan ana magana saɓani tsakanin malamai ba nasu ba ne ba, me ruwansu a ciki? A nan gefe guda kuma ya manta cewa lokacin da ɗan uwansa, abokin karatunsa, sa'ansa ya zo ya kawo masa ziyara, Sheikh Tajuddin, abin da ya faru ya faru, ya tafi. Da ya tafin, shi Malam Idris da kansa yake tambayar ɗalibai, wai me za ku ce akan wannan tafiyar da yi? A ƙasar nan a gaya mana malami ɗaya wanda yake irin wannan ɗabi'un. Ka ce abokin karatunka ne, ya zo kun tattauna, ya tashi ya tafi.
Kuma kana tambayar ɗalibanka su yi comment akan abokin karatunka, kuma malami ne shi ma, mai da'awa ne shi ma. Amma yanzu wannan satin ka fito ka ce wai ka yi musu tarbiyya cewa kada shiga tsakani. Akwai shiga tsakani da ya wuce wannan? Abokin karatunka a masallaci, ba ma a ɓoye ba, kana neman wai su comment a kansa, kuma kar su ɓoye ko menene a ransa su faɗa. Wani ƙarshe tashi ya ce ai munafiki ne, wani ya tashi ya ce kaza, wani ya tashi ya ce kaza. Kuma wannan satin ka zo ka ce wai kai ta kayi musu tarbiyya kada shiga tsakanin rigiman malamai. Kaga zan iya cewa ƙasar nan babu wani malami da yake sanya ɗalibansa su yi comment akan rigimarsa da abokan karatu da abokan da'awarsa sama da kai, Malam Idris. Amma na san ka manta, shi yasa yanzu muka ce mu tuna maka wannan, cewa kai ka fi kowa ma ba da dama ɗalibai su shiga tsakanin rigimar malamai idan har malaman da suke yi. Abu na biyu, Malam Idris, da wa kake rigima? Ina ga rigimar nan kai kai kaɗai kake yin ta. Ba wani malami da kake rigima da shi. Duk wanda ka taɓa shi suke yi maka. Ba sa tanka maka. Saboda kullum abin da suke gudu ba dan kafi su gaskiya ba wallahi. Suna gudun saboda idan sun magana za ka ci mutuncinsu. Idan sun yi magana za ka ci zarafinsu. Kai wanda bai magana ba ma ka zo ka yi masa tilka asharatun kamila. Ina kuma ga wanda ya magana? Fantamu bai kula ka ba sai da kai sati 10 kana ragargazarsa, ta inda ka shiga ba ta nan kake fita ba, amma bai kula ka ba. Dr. Muhammad Sani Umar hafizahullahu ta'ala haka kake dara a kansa, baya kula ka. Yanzu kuma gashi ka doga kan uban kowa, uban dukkanin wani Ahlus sunna na gari a wannan ƙasa tamu, a Sheikh Abdul Wahab Abdallah hafizahullahu ta'ala. Abu na uku, mu a wajenmu malami ne kai, kana da sani daidai gwargwadon sani irin naka, amma ba can ƙololuwa ba. Amma kuma kakkamanta cewa wasu daga cikin kwamandojinka su a wajensu kai ba malami ba ne ba. Wasu daga cikin yaran da yanzu kake ba su training, a wajensu kai ba komai ba ne ba. Amma mu muna kallon ka a matsayin malami wanda isan abin da ya ɗan sani. Amma su kwamandodin naka suna ganin kai ba malami ba ne ba. So kaga kakkai mamaki dan yanzu wani kes ya faru tsakanin kai da wani malami, ya zamto wasu sun samu dama su shiga. Kakka zargi wanda suka shiga, domin ko wanda suka kamata a zarge su su ne kwamandodinka, domin su sun ce kai ba malami ba ne ba. Mu ko a wajen mu kai malami ne, Malam Idris, amma dai su waɗannan kwamandodin naka su sun ce kai ba malami ba ne ba, sun jahiltar da kai, sun ci mutuncinka, sun ci zarafinka. Saboda kada a ce ni na ci mutuncin naka, bari mu ji me suka ce kwamandodin naka, idan ya so sai mu ta'aliki a kai. Yaron mu kunna, ‘yan uwa masu kallon mu.
Waɗannan lafuza ne suka dace da shi: jahili, dabba, marar hankali da tunani.
Battery 90.
Ya kamata ka shekarunka su amfane ka idan baka da ilimi.
Connected to Redmi Note 9 Pro.
Ba ka da mafaɗi, ba wanda ya isa ya gaya ma gaskiya ne, marar hankali, marar tunani. Kada wanda ya kuskure ya ce min na yi tsanani. Kada wanda ya kuskure ya ce min na yi tsanani. Irin wannan kangararre, irin waɗannan lafuza ne suka dace da shi: jahili, dabba, marar hankali da tunani. Ya kamata ne ka idan baka da ilimi, baka da mafaɗi, baka da mafaɗi, baka da mafaɗi, ba wanda ya isa ya gaya ma gaskiya, baka da na gaba, baka da sa'a, ba wanda ya sai nuna maka cewa abin da kake yi hauka ne, ba karatu ba ne, ba ilimi ba ne. Ba wanda ya sai gaya ma haka, ba wanda ya sai ya gaya maka gaskiya. Duk wanda ya ma magana za ka ci mutuncinsa. To mu bari gaya ma gaskiya, ni ko gaya ma da'awar salafiya umuman, mu ba wanda ya fi ƙarfin mu sai Allah.
Babu wanda muke tsoro faɗa akwai abin ban mamaki a cikinta. Yanzu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kai malami ne Idris Abdulaziz, in kai malami ne, sahabban manzon Allah fa, Allah ya kara musu yadda. Sahabban manzon Allah ai gaba ɗaya malamai ne ko? In dai wannan bakin jahili malami ne, to kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga ai duk ma Idris Abdulaziz, wannan ma dalili ne da zai ƙara ƙarfafar magana ta. A nemi ƙwararren likita ya duba hankalinka. A nemi ƙwararren likita ya ba da shaidar cewa ƙwaƙwalwarka lafiya ƙalau. Yanzu nan ka tabbatarwa da mutane, Mara Idris Abdulaziz, ka ce kai malami ne kuma kai ma shugaba ne. Mara Idris Abdulaziz, wallahi wannan magana taka tana daga cikin abubuwan da ya kamata a lura da su, a ƙarfafa abin da na ba da shawara a kansa na cewa a nemi likita ƙwararre na ƙwaƙwalwa ya duba hankalinka, ya duba tunaninka. Huɗubar Idris Abdulaziz ba huɗuba ba ce wacce Allah ya ce a ajiye kasuwanci a je a saurare ta. Dan Idris Abdulaziz ya hau mimbari yana huɗuba, za ka iya yin kasuwancinka. Za ka
To, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine shaidar da kwamandodin Malam Idris suka bayar. Shi yasa nake cewa kakka zargi wasu, Malam Idris, don kaga sun shiga cikin saɓaninka da wasu malamai, domin ko wasu abin da suke tunani cewa wai kwamandodinka sun ce kai ba malami ba ne ba. Manyan yaranka sun ce ya kamata ma a je a duba ƙwaƙwalwarka. Wannan ba ni na faɗa ba, waɗannan dai kwamandodin naka su ne wanda suka ba da wannan shaida a kanka. To wasu dole kaga sun sa baki, sawa gani suke ma ana magana ne daga magarin mutum ba da malami ba. Shi yasa kowa ma za ka ga a social media zai iya comment a kanka. Amma da an samu kyakkyawar shaida daga kwamandodinka cewa cikakken malami ne kai, to na ga da dama sun duba ilimin da Allah ya baka, sun mutunta ka, sun darjanta ka, sun ce wanda rigima ce ta malamai ba za su shiga ba. Abu na uku, dangane da abubuwan da ka faɗa tsakanin huɗubarka wanda kwamandodinka suka ce ba ta hana ciniki da siye da siyarwa, ka yi magana akan ɗan bida'a da yadda magabata suka ɗauki ɗan bida'a da cewa ba a yi masa sallama, wani ba suna ganin ba a haɗa hanya da shi, ba a kaza, ba a kaza. Tsaya mu ji me kace dangane da ɗan bida'a, idan ya so kuma daga baya sai mu ji shin abin da ka faɗa ɗin kai kana ɗabbaƙa shi ko baka ɗabbaƙawa.
Wannan maja takan sanya soyayya tsakanin ɗan bidi'a da Ahlus sunna. Wanda kuma ka dubi littafin magabatanmu, ɗauki wannan Albarbahari wanda ya mutu shekara ta 309, Imamu Albarbahari, ka duba littafinsa da ya koro bayanin mu'amala da alaƙa da 'yan bidi'a. A wurinsu ɗan bidi'a ma ba a cin abinci tare da shi, ba a zama tare da shi, kai ba a haɗa hanya da shi ma sai in bisa larura. Wannan ita ce aƙidar magabatan mu kan 'yan bidi'a, ita ce ba ɓoye ɓoye, haka take. To amma maja ta sa yanzu zaka ci abinci da ɗan bidi'a, zaka haɗa hanya da shi, kai za ku zo masallacin ma'alin sunna ma su karanta salatul fati ka ja baki kai shiru. Wannan maja takan sanya soyayya tsakanin ɗan bidi'a da Ahlus sunna. Wanda kuma ka dubi littafin magabatanmu, ɗauki wannan Albarbahari wanda ya mutu shekara ta 309, Imamu Albarbahari, ka duba littafinsa da ya koro bayanin mu'amala da alaƙa da 'yan bidi'a. A wurinsu ɗan bidi'a ma ba a cin abinci tare da shi, ba a zama tare da shi, kai ba a haɗa hanya da shi ma sai in bisa larura. Wannan ita ce aƙidar magabatan mu kan 'yan bidi'a, ita ce ba ɓoye ɓoye, haka take. To amma maja ta sa yanzu zaka ci abinci da ɗan bidi'a, zaka haɗa hanya da shi, kai za ku zo masallacin.
To, wannan jawaban Dr. Idris ne da ya yi dangane da yadda magabata suke sa al'imam al-Barbahari cewa ɗan bid'a ba a zama da shi, ba a haɗa hanya da shi, ba a cin abinci da shi, ba a zama tare da shi. Wannan su ne abin da ya faɗa. Amma Wai maja ce yanzu kuma ta sa ake zama da ɗan bid'a, ake haɗa hanya da shi, ake cin abinci tare da shi, ake zama tare da shi. Wal yazu billah. Ka duba rashin adalci irin naka, Malam Idris. Amma da yake Allah ba azzalumin sarki ba ne ba, sai ya zamto da kanka yake matsar bakinka kake ba wa kanka amsa. Da kanka Allah subhanahu wa ta'ala yake shaƙe ka ya maƙure ka, ka zo kai wa kanka raddi, saboda dukkanin wanda yake sauraron ka ya guje ka, saboda dukkanin wanda kake tusa musu miyagun aƙidu ya zamto sun auna, ya zamto suna da rariya ta tacewa. Kai kake faɗan wannan, wanda a nan gaba ma akwai inda za mu zo mu danna ka sake maimaita batu akan ɗan bid'a, ba a masa sallama, ba a kaza, ba a kaza. Amma dan Allah mu danna muryarka da kanka za ka faɗi cewa kana zuwa ku zauna tare da ɗan bid'a ɗin. Kaga ka faɗa kuma ka saba. Tsaya mu ji me kake cewa da kanka.
Amma abin tambaya, in na yawo da makamin, wa na taɓa harba, wa na taɓa kashewa? Kun ga dai yana ɗan dariƙa ne, ga gidansa yana kallon jikin masallacin nan, ga gidan nan ɗan dariƙa ne na Tijjaniya. Ku tambaye shi, na taɓa kai masa hari? Ga dai gidansa yana kallon masallacin nan, ga gidan ɗan dariƙa ne. Bai kuma taɓa sa kafarsa a masallacin nan ba. Na taɓa masa sharri? Ko matarsa ko iyalansa? Inda ni ɗan ta'adda ne, ai ga inda ai ya kamata ga ɗan dariƙa shi kamata in fara da shi, in kawar da shi. Amma na taɓa masa? Ga dai shi gashi nan, da ya zo da waƙe-waƙensa na maulidi da kuma ya fito mu gaisa. Hakkin makwabtaka, mu hira da shi. To in ni ma ɗan ta'adda ne, kuma kuna ƴan dariƙa kuna ce mun ni ɗan ta'adda ne, to ai ga ɗan uwanku, sai in fara da shi.
Alhamdulillah. Wannan sai mu ce qata'at jahizatu qawla kulli khatibin. Duk wani wanda zai zo ya haushi ya zage mu, yau gashi Allah ya matsa kama da Idris, da kanka kake ba wa kanka amsa. Ta makocinka gashi nan ɗan bid'a ne, ɗan Tijjaniya ne, yana waƙoƙinsa na maulidi, kuma kuna gaisawa da shi har ka zauna ku yi hira da shi. Ina magana da ka faɗa, ka ce maja ce ta sa ake hira, ake cin abinci, ake haɗa hanya da 'yan bid'a. Kai ma kenan yau ka zama ɗan maja, kai ma kenan maja ta lalata ka, in dai haka ne Malam Idris. Domin ko gashi da kanka kana faɗa cewa har zama kake ku da shi, ka kaddara ma kai masa sallama, to me kai ka zama da ɗan bid'a? Shin wannan ita ma maja ce? Ashe maja har a Dutsen Tanshi ma ta samu karɓuwa haka. Ya zamto ana yin ta haka, an riƙe ta hannu bibbiyu, har hira ake da 'yan bid'a. Sai mu ce madalla da wannan maja ta Dutsen Tanshi. Amma dai kada ka manta Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Haka nan mawaki yana cewa la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu 'arun 'alayka idha fa'alta azimu. Idan har wannan ita ce aqidar, kana so ka zage mu, ka ce wai saboda mu ne da ake gaisa da yan bid'a, ake zama da su, ake cin abinci da su, to kai ma ɗan majan ne, kai ma Malam Idris. Amsa shine san rai ka faɗa, Malam Idris, san zuciya ka faɗa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake ɗaukan mataki a kanka cikin gaggawa, saboda al'umma su san irin abin da kake yi ba daidai ba ne ba. Wannan a matsayin shimfiɗa ne. Mu shiga batun karatu. Kana magana akan abin da yake na wai magabata sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. Wallahi duk sun faɗa. Sai dai abin da malamai suka yi tahriri, da ka sani Malam Idris, da ka dinga auna waɗannan matsaloli akan mizani. Kada a waɗan bid'a sallama, me yasa magabata suka ce kada a masa sallama? Kada a haɗa hanya da ɗan bid'a, me yasa magabata suka ce kada a haɗa hanya da shi? Kada a ci abincinsa, me yasa? Wannan dole sai kana da tahriri kafin ka dinga ɗaukan wannan matakin. Akwai maganganu na malamai Da suka yi kan me yasa magabata suka faɗi wannan. Sannan shin wannan ƙa'ida ce da take ko da yaushe sai an ɗabbaƙa ta, cewa ɗan bid'a ba wata hulɗa da za a yi da shi, ko kuma maslaha ake bi, ko kuma ya danganta daga gari zuwa gari, daga waje zuwa waje? Ya mu tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mu tambayi Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala, ya ba mu amsa. Maganganun magabata a wani ma'auni ake auna su dangane da ƙauracewa ɗan bid'a? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, duk wanda yake da Majmu'ul Fatawa a juz'in sa na 28, yayi magana mai faɗi dangane da wannan mas'ala. Ga tambayar da aka yi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ake cewa da shi: su'ila rahimahullah amman yajibu aw yajuzu bughduhu aw hajruhu aw kilahuma lillahi ta'ala. Wane ne ya wajaba ko ya halatta a ƙi shi ko a ƙaurace masa, ko kuma a aikata masa duka, a ƙi shi kuma a ƙaurace masa? Wa ma la yushtaratu ala alladhi yubghiduhu aw yahjuruhu lillahi ta'ala min ash-shurut? Menene, wani sharuɗa aka sanya dangane da mutumin da zai guje shi ko ya ƙi shi, wani sharuɗa ne a kansa? Wa hal yadkhulu tarku salami fil hijrani am la? Shin ƙin yi wa ɗan bid'a sallama zai shiga cikin ƙauracewa ko ba zai shiga ba? Wa idza ba da al mahjur al hajara bis salami, hal yajibu raddu alayhi am la? Shi wanda ake ƙaurace man, idan ya zo iya wanda zai ƙaurace masa sallama, shin wannan ya halatta ya amsa masa ko kar ya amsa masa? Wa hal yastamiru al-bughd wal hijran lillahi azza wa jalla hatta yatahaqqaqa zawalu sifati al-madhkurati allati abghadahu wa hajarahu alaiha? Shin mutum zai ci gaba da ƙi, ya ci gaba da ƙauracewa har sai wannan sifar da wannan wanda aka ƙauracewan yake da ita ta gushe, ko kuma a'a? Am yakunu lidhalika muddatun ma'luma, ko kuma a'a, ƙaurace masa ko ƙin nasa yana da ɗan wani lokaci takaitacce wanda yake sananne? Fa in kana laha muddatun ma'lumatun fama hadduha? Idan tana da lokaci takaitacce, menene iyakarta? Wannan tambaya aka yi Sheikh Mai Taimiyya dangane da wanda za a ƙi shi a kuma ƙaurace masa. Mai Sheikh Sami Taimiyya ya ba da amsa a kai? Fa ajaba, sai Mai Taimiyya ya ba da amsa, yace: alhajaru shar'i naw'ani, ƙaurace wannan ta shari'a guda biyu ce. Ahaduhuma, na farkon su, bi ma'ana tarki lil munkarat, shine mutum ya ƙaurace wa dukkanin ababen ƙi, ma'ana abin da yake na sabo, kai a karan kanka ya zamto me ka ƙaurace masa. Wasani, na biyunta, bi ma'anar uqubati alaiha, shine ya zamto an yi wa mutum uquba da ƙaurace masa ɗin. Na ɗaya, kai a karan kanka wanda za ka ƙaurace ɗin, ya zamto ka ƙaurace wa sabo. Nau'i na biyu shine ya zamto ka yi uquba ta hanyar ƙaurace wa mai laifi ko ƙaurace wanda yake bid'a. Allah ya sa kuna gane, ‘yan uwa masu kallon mu. Sai ce: fal awwal huwa al madhkuru fi qawlihi ta'ala: wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati la yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. To duk Sheikh Sami Taymiyya sai ya gama kawo waɗannan ayoyi da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakun khairan aw liyasmut. Hakanan ikawo cewa al-muhajir man hajara ma naha Allahu anhu. Sai yake cewa: min hadha al-babi al-hijratu min daril kufri wal fusuq ila daril islam wal iman. Duk da ya gama sai ya ce an-nau'u thani, nau'i na biyu, shi wanda muke magana akai kenan. Idan aka ce ƙauracewa, na ɗaya kai ka ƙauracewa laifuka, ka ƙauracewa zunubai. Nau'i na biyu sai ya ce alhajru ala wajhi ta'dibi, ƙauracewa mutum a bisa fuskar ladabtar da shi. Wa huwa hajru man yuzhirul munkarati, shine ƙauracewa wanda yake bayyana wasu abubuwa marasa kyau.
Yuhjaru hatta yatuba minha, za a ƙaurace masa har sai ya tuba. Kama hajaran nabi sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna ath-thalathata alladhina khulifu hatta anzala Allahu tawbatahu. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙaurace wa da shi da musulmai suka ƙaurace wannan sahabban guda uku wanda ba su je yaƙi ba har sai da Allah ya saukar da tubansu. Yace hina zahara minhum tarkul jihad al muta'ayyana alaihim, lokacin da suka bar jihadin da ya wajaba a kansu bi gairi uzrin, ba tare da wani uzuri ba. Walam yahjur man azhara alkhaira, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai kaurace wa wanda suka bayyanar da wani alkhairi ba, wa in kana munafiqan, ko da ku sun zamto munafikai. Allah ya sa masu kallon mu suna fahimta. Shashe Sami ta yana magana cewa ga wasu sahabbai su uku annabi sallama ya kaurace musu, amma kuma a daidai lokacin annabi sallama bai kaurace wa munafikan da suke bayyanar da me da suke bayyanar da alkhairi ba a zahiri, amma a zukatansu munafikai ne. Sai ce fa huna alhajru huwa bi manzilati ta'zir, cewa kauracewa a nan kaga kenan ladabtawa ne ake yi. Wa ta'ziru, shi ko ladabtawa na ta'ziri, yakunu liman zahara min tarkul wajibat, yana kasancewa ga wanda ibar wasu wajibai, wa fi'lul muharramat, ya kuma aikata abubuwan da suke haramun ne, ka taraki sala wa zakati, kamar wanda ya bar sallah, wanda ya bar zakka, wa tazahuri bil mazalim wal fawahish, da wanda ya bayyanar da abubuwan zalunci da alfasha, wa da'i ila al bid'i, a kiyaye wannan gabar, wa da'i ila al bid'i, da mai kira zuwa ga bid'a, al mukhalifati lil kitabi was sunnati wa ijma'i salafil umma, wadda ta saba da Qur'ani da hadisi da kuma ijma'i na magabatan wannan al'umma, allati zahara annaha bid'ah, wadda ya tabbata cewa bid'a ce. Kaga ɗan bid'a shi ma me ya shiga cikin wanda ake kauracewa din. Bi Taymiyya ya ce wa hadha haqiqatu qawli man qala min as-salaf wal a'imma, wannan shine haƙiƙanin faɗin wanda suka faɗa cikin magabata, inna ad-du'ata ila al-bid'i la tuqbalu shahadatuhum wa la yusalla khalfahum, cewa wanda suke kira zuwa ga bid'a ba za a karɓi shaidar su ba, ba za a yi sallah a bayan su ba, wala yu'khadhu anhum al-ilmu wala yunakahun, ba za a karɓi ilimi a wajen su ba, sannan ko ba za a aura daga gare su ba, ba za a aura musu ba. Sai ce fa hadhihi uqubatun lahum hatta yantahu. Ibn Taymiyyah ya ce wannan uquba ake musu saboda me? Saboda su ba abin da suke yi. ولهذا يفرقون بين الداعية وغير الداعية، shi yasa magabata suke raba mai kira zuwa ga biɗa da wanda kuma biɗa a kansa ta tsaya baya kira zuwa gare ta. Li'anna al-munkarati, domin mai kira zuwa ga biɗa ya bayyanar da ababen kifasta haqqal uqubata, sai cancanta a masa uquba, bi khilafil katimi, sabanin wanda ya ɓoye bid'arsa, fa innahu laysa sharran min al-munafiqina, domin shi ba zai zamto mafi sharri sama da munafukai ba, alladhina kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaqbalu alaniyatahum, wanda annabi yake karɓar abin da suka bayyana, wa yakilu sara'irahum ila Allah, ya mika abin da suka ɓoye zuwa ga Allah, ma ilmihi bi hali kathirin minhum, tare da annabi ya san hali da halaye ɗabi'u ne da yawa daga cikin su. Sai bin Taymiyya ya kawo bacin ya tsallake wata gaba saboda lokaci, sai ce wa hadhal hajru, wannan ƙauracewar da ake magana, ƙaurace mai sabo ko a ƙaurace ɗan biɗa, yakhtalifu bi ikhtilafil hajirina, yana da bambanci bisa bambancin masu ƙauracewa ɗin, fi quwwatihim, wajen ƙarfinsu, wa da'afihim, da kuma rauninsu, wa qillatihim, da ƙarancinsu, wa katharatihim, da yawansu. Ibn yana ba mu ka'ida ta ƙauracewa ɗan bid'an yana da alaƙa da bambancin masu ƙauracewa ɗin. Ko da ya zamto wanda za su ƙaurace ‘yan biɗa ko masu saɓo ya zamto suna da ƙarfi ko kuma suna da rauni, ko su ne majority ko su ne masu yawa, ko kuma ya zamto ma wanda za su ƙaurace masu saɓo su ne suka fi yawa, ko kuma ya zamto wanda za su ƙaurace ‘yan biɗa su ne wanda suka fi yawa. Allah ya sa muna fahimta. Sai ce fa innal maqsuda bihi, abin da ake nufi da ƙaurace wannan, zajrul mahjuri, shine ya zamto an tsawatar, an ladabtar, an tsawatar ga me wanda aka ƙaurace masa, an tsawatar masa, wa ta'dibuhu, kuma ya zamto an ladabtar da shi, wa ruju'ul ammati an mithli halihi, kuma ya zamto Ragowar mutane sun dawo daga rakiyar wannan halin nasa. Ibn Taymiyyah yana gaya mana cewa manufar ƙauracewa shine a tsawatarwa wanda yake aikata laifi ko biɗa, kuma ya zamto an ladabtar da shi saboda ya zamto izina ga ragowar mutane cewa wani yayi biɗa kaza an ƙaurace masa. To da haka mutane duk sai ya zamto me, sai su ƙaurace masa, sai su bar abin da yake yi. Sai ce fa in kanat al maslahatu fi dhalika rajiha. Ibn Taymiyyah ce idan ya zamto maslaha ita ce ta furin jaye na ƙaurace masa, da haifa yufdi hajruhu, ta yadda ƙaurace wa ɗan bid'an za ta bayu ila da'afi sharri, zuwa raunin sharrin da ike kai, wa khifyatihi, da kuma ɓoyewar sharrin da yake yi, sai ce kana mashru'an. To wannan abu ne mai kyau a ƙaurace masa. In dai za a samu ɗan bid'a cewa idan an ƙaurace masa sharrin da yake yi zai kau, sharrin da yake yi zai ragu, Ibn ya ce to wannan a ƙaurace masa. Kaga dabin na farko kenan, ya zamto an samu maslaha na cewa idan an ƙaurace wa ɗan biɗa cewa sharrin nasa ya tafi, sharrin nasa ya ɓuya, sharrin nasa zai kau. Wa in kana lal mahjur wala ghayruhu, idan ko ya zamto shi wanda aka ƙauracewan, hakanan wani ma wanda yake gefe ya zamto yartadi'u, wa in kana lal mahjuru wala ghayruhu yartadi'u bidhalik, idan ya zamto wanda aka ƙaurace wanda ma kuma wanda suke gefen sa ya zamto ba za su tsawatu ba, ba za su dawo hayyacinsu ba da ƙaurace musu, bal yazidu sharra, bari ma idan an ƙaurace musu wannan zai ƙara wani sharri, wal hajiru da'ifun, sannan shi wanda ya ƙaurace musu shi kuma yana halin rauni, bi haythu yakunu mafsadatu zalika, ta yadda barnar ƙaurace musun za ta zamto rajiha, ita ta furin jaye, ala maslahatihi, a bisa maslahar ƙaurace musun. Ibn Taymiyyah sai ya ce lam yashra al hajr, wannan ba a ce a ƙaurace din ba. Allah ya sa kuna fahimta. Kenan komai mai sai an auna. Idan ya zamto idan an ƙaurace masa ya zamto ba zai daina abin da yake ba, na kusa da shi ba za su faɗa ko ba za su wa'azantu ba, ko ba abin ma da zai janyo sai ƙara wani sharrin a kai. Ibn Taymiyyah ya ce to bai kamata a ƙaurace masa ba. A lokacin shari'a bata ce a ƙaurace masa ba, domin amfanin ƙaurace masa shine ya zamto ya daina abin da yake yi. Amfanin ƙaurace wa ɗan bid'an shine ya zamto mutane sun ƙyamaci aikin da yake yi. To idan ya zamto mutane ba za su ƙyamata ba, idan ya zamto shi ma ba zai ji cewa ya shiga wani hali na damuwa ba dan an ƙaurace masa, bari ma wannan shirin zai ƙara masa. Ibn Taymiyyah ya ce to wannan ba ma a shari'a ma bata ce a ƙaurace masa ba. Allah ya sa kuna fahimta. Ibn Taymiyyah sai ya zo da wata magana babba da mu muka faɗa da yanzu ana nan ana ta zagin mu. Sai ya ce bal yakunu ta'lifu li ba'd an-nasi anfa'a min al-hajri. Yace jan wasu mutane a jiki su zama kamar mu'allafatu qulubuhum ma ko da yan bid'an ne, yace wannan shi yafi amfani akan a ƙaurace musu. In ji wa? In ji Ibn Taymiyyah. Sai ya ce wal hajru li ba'd an-nasi anfa'u min at-ta'lif. Yace wasu kuma mutanen ƙaurace musu yafi a jasa a jiki. Kenan kaga wannan magana ce ta malamai, ba magana ta taratsi ba, cewa akwai wanda ƙaurace masa kamar yadda Annabi sallama ya ƙaurace mutanen nan guda uku da musulmai suka ƙaurace, kaga sun shiga damuwa, sun yi nadama, sun shiga tashin hankali, sun tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah sai karɓi tubansu. Amma yanzu munafukai Annabi sallama ba ƙaurace musu yayi ba, ya ci gaba da mu'amalarsa kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa. Ibn Taymiyyah shine abin da ya ka'ana a ƙarshen wannan bahasin nasa. Sai Ibn Taymiyyah ya kawo maganar da ake cewa, maganar da ake ta kawowa. Misali yanzu a ce Imam Ahmad ya ce wanda ya dan biɗa sallama to yana son sa ne, Barbahari ya ce kaza, wane ne ya ce kaza, Fudail bin Iyad ya ce kaza. Ibn Taymiyyah sai ba mu wata ka'ida dangane da maganar magabata. Sai ya ce wa jawabul a'immati, jawaban da magabata suka yi, limaman shari'a suka yi, ka Ahmad, kamar Imam Ahmad wa gairihi, da waninsa cikin malamai, fi hadhal babi, a wannan babin na ƙauracewa ɗan biɗa. Magana Imam Ahmad, maganar Barbahari, maganar Fudail bin Iyad da duk shauransu. Ibn Taymiyyah ya ce maganar da suka yi a wannan babin na ƙauracewa ɗan biɗa, sai ya ce mabniyun ala hadhal asli, an gina shi ne akan wannan maslaha ɗin, cewa idan ɗan biɗa ya zamto Aka ƙaurace masa ma sharri zai ƙara zuwa, zai ta yaɗa shubuharsa, kamar yadda al-Imam Sheikh Usaimin ya faɗa a wani sauti nasa. Yace to Ibn Taymiyyah ya ce ba amma ce ka ƙaurace ba, amma idan ya zamto idan an ƙaurace zai daina abin da yake yi, kuma ya zamto ku ne kuke da ƙarfi wanda za ku ƙaurace masa, ku ne kuke da yawa za ku waɗanda za ku ƙaurace masa, ya ce to shikenan sai a yi haka. Yace magana sai Imam Ahmad akan wannan ta ginu. Da haka masu ɗauko zantukan da ba su gane su ba, ga Ibn Taymiyyah ne muku magana, ga Ibn Taymiyyah ne muku bayani. Yace wala hada kana yufarriqu bayna al-amakin allati kathurat fiha al-bid'a. Yace shi yasa ma Imam Ahmad yake bambanta guraren da biɗa ta yi yawa a cikin su. Lokacin da yake magana a kauracewa ɗan biɗa, to Imam Ahmad idan ya zo gurin da biɗa kuma ta yi katutu, ba ɗan wannan zancen yake ba. Kama kathura al-qadaru fil Basrati, kamar yadda biɗa ta al-qadar ta yawaita a garin Basra, wa tajawud Khurasan, ya zamto kuma biɗa ta Jahamiyya ta yawaita a garin Khurasan, wa tashayyu bil Kufa, ya zamto kuma shi an ce yawa a Kufa. Ibn Shaykhul Islam Taymiyyah ya ce Imam Ahmad shi yasa maganganun sa me suke da bambanci da gurin da biɗa ta yi katutu da kuma inda biɗa ɗan kaɗan ce, kuma 'yan biɗan su ma 'yan kaɗan ne. Sai ya ce wa baina ma laysa kadhalika, da kuma gurin da me ba haka biɗa ba ta da yawa. Wa yafarqu baina la'immatil muta'ina, sannan shi ma yana bambanta tsakanin jagororin da ake musu biyayya wa ghairihim, da wasunsu. Wa idza Arafa maqsud shari'ati, idan aka san ainihin maqasid shari'a, salaka fi wusulihi awsala turuq ilayhi, sai ya zamto mutum ya bi mafi kyawun hanya zuwa kaiwa zuwa ga maqasid shari'a. Da haka wannan magana ta Ibn Taymiyyah, kaga kulasar zancensa, duk abin da za a kawo yanzu a ce wai dan an ga wani ɗan biɗa, dan an ga wani tare da wani, Ibn Taymiyyah yana magana akan cewa maslaha ake dubawa. Wannan magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ita ce maganar da Imam Al-Albani ya. Imam Al-Albani ina da sautin sa anan, cewa ya ma batun ma a ƙauracewa ma babu ma maganar ta. Yace domin me za a ina za a ƙaurace din? Yace ana halin rauni. Ko yanzu a Najeriya ka ce wai ba za ka yi wa ɗan biɗa sallama ba, ba za ka yi wa ɗan biɗa, ba za ka ci abincin ɗan biɗa ba, za ka haɗa hanya ɗan biɗa ba, to ina sai dai idan sama za ka tashi, don ba kasuwar da za ka shiga babu ɗan biɗa, babu hanyar da za ka bi babu ɗan biɗa. Wanda shi ma Dr. Idris ɗin gashi shi da yake kaya cewa magabata, akwai sautin da zamu danna nan gaba, abin dariya, abin takaici, wai cikakken ahlus sunna, cikakken ahlus sunna baya wa ɗan biɗa sallama, baya zama da ɗan biɗa. Kuma gashi shi a ɗaya ƙasar ɗin nasa yana cewa akwai har ma zama yake tare da ɗan biɗa, su gaisa tare da ɗan biɗa ne. To da wannan batun da kuke yi batu ne na sarai, batu ne na son zuciya da kai ɗaliban naka ba da Idris. Amma ƙa'ida da magabata suka faɗa da malamanmu limaman shari'a na wannan zamanin, Al-Uthaymin, Al-Sheikh Ibn Baz, Al-Sheikh Al-Albani, hafizahumullah, ghafara Allah lahum wa rahimahumullah ta'ala jami'an, abinda suka tabbatar duka ina da sautin sa anan, dan dai ba lokaci balle mu danna. Ina da maganganun sa anan, babu lokaci ne balle mu kunna su. Magana da suka yi cewa maslaha ake dubawa. Kai Usaimin ma ya faɗo wata magana wadda da mu muka faɗa da yan zagin mu za ku. Yana cewa kai wani ɗan bid'an ma da aka san cewa idan aka sake shi zai je ya yaɗa shubha, to gwanda a ja shi a jiki. Da dai a sake shi ya je ya yaɗa shubuhoyinsa a cikin mutane, a cikin al'umma, su fitini da shi, wanda ya zamto an ja shi a hankali, ana faɗakar da shi, ana wa'azantar da shi, ana masa nasiha. Wannan a taƙaice dangane da abin da Sheikh Sami Taymiyya ya faɗa kenan. Banda shi, hatta Ibn Abdul Barr Annamiri rahimahullahu ta'ala ya faɗi shigen wannan magana a cikin al-Istidhkar nasa lokacin da ya hakaito magana Allah ta'ala na cewa la yusalla alaihim wa la yusallamu ala ahli al-qadari wala ala ahli al-hawa'i kullihim wa la yusalla khalfahum wa la tuqbalu shahadatuhum. Ibn Abdul Barr sai da ya kawo warware zancen Imam Malik, cewa ga fa abin da Imam Malik yake nufi. Duk mai so ya ga wannan ya koma cikin littafi na al-Istidhkar na Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala a cikin juz'i na 8 a shafi na 268. Kana ko ba za ka ga magana da akan wannan magana ta Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala. A daka kenan wannan magana da kuke faɗa don ku ɓata mu, ba ku fahimci me magabata suka ce ba. Kai wasu maganganun ma da ake hakaitowa na Fudail bin Iyad, wasu malamai suka ce wannan fa magana akwai guluwi ma a ciki, babu wanda ya isa ya wannan sai Allah. Hatta a cikin littafin da ake kama ganin Fudail bin Iyad, akwai malamai da yawa da suka yi raddin maganganun nasa, suka ce wannan idan ba wannan ba ya ma saba ma da ka'idodi na addinin musulunci. A ce duk kaza ɗinka, duk kaza ɗinka, in dai ka ƙaurace wa ɗan bid'a to kai kana cikin zumratul ula wanda su ga aljanna, kai da kaza Allah zai ma kaza, Allah zai ma kaza. Wannan duk wasu abubuwan duk mubalaga ne. Abin da ake so shine saboda ka nisanci bid'a ɗin, shine fa'idar da malamai suke so su gaya mana. Abu na biyu cikin abubuwan da na manta ban faɗa ba a nan a wannan gaɓar shine maganar da kake cewa Malam Idris har a zo masallacin Ahlus Sunna a karanta Salatul Fatih. Wannan gaskiya ne, ya faru. Amma gyaran da zan maka, duk sanda ka tashi faɗa kana cewa an zo masallacin Malam Jafar Gadon Kaya an karanta Salatul Fatih, wannan ba haka ba ne. Ba za mu ci ƙarya kake ba, amma kuskure ne saboda baka bincika ba, baka kuma tambaya ba. Kuma zan faɗa abin da ban taɓa faɗa ba a nan, ko ba dan zan ba zan ba wai zan faɗa ba ne don ku, domin ku a tunanina mun sallama ku, ai mun san ba gaskiya kuke so ba, kawai dai kuna mujadala ne, mara kuke yi. Maɗatai da ya zo i Salatul Fatih, wallahi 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 rantsuwa uku kenan sai da muka yi masa magana, kuma tun daga ranar bai sake yi ba. Kaga ban taɓa faɗa wannan maganar ba sai anan. Amma saboda mu ba ma tunanin ku, wallahi ba kwa gaban mu ko kaɗan. A wanda muka fahimta addini mun san ba ku fi mu hujja ba, domin gashi na ai wasan ya fara kyau, ai an buga an gani. Yau gashi kusan muna ranar yaushe, muna Lahadi, har huɗu da ka sauka baka iya ba da amsa ba, har tafsirin da ka gama Malam Idris baka iya ba da amsa. Ka dai kawo ayoyin kafirai ka cuccusa su a ciki saboda dukkan ka suturce aibin da ka gudanar, amma baka iya ba da amsa Malam Idris. Wannan dangane da gaba ta farko ne. In ba da misali guda ɗaya kawai. Wasu misalan ban san na faɗe su saboda kan ma ka buɗe kafa ga waɗanda suke maƙiya sunna ɗin. Amma kamar yadda Dr. Ar'ugo ya taɓa faɗa a wata muƙabalar su da As-Saqqaf, lokacin da ya jefo wata shubha, ice banda ya zama dole, ice ba zan ba da amsa a kai ba, amma ‘'ya'ya ƙananan mutane duk suna gida suna kallo suna ji, ba za a bari wannan shubha ta shige ba. Imam Ahmad ibn Hanbal da ake hakaito maganganunsa, duk wanda yake da littafi na Tarihu Baghdad na al-Imam al-Khatib al-Baghdadi, wanda da shi da Ibn Abdul Barr sarasa a shekara ɗaya, shekara ta 463, a juz'insa na 10 a shafi na 261, ya koma zai ga abin da shi al-Imam Ahmad ya faɗa dangane da Abdurrahman ibn Salih al-Azdi al-Ataki, wanda ake masa alkunya da Abu Muhammad, wanda ya rasu a shekara ta 235 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin ɗalibai na Imam Ahmad ibn Hanbal mai suna Yaqub ibn Sufyan ibn Yusuf, afwan, Yaqub ibn Yusuf, yake cewa kana Abdurrahman ibn Salih al-Azdi rafidiyan. Abdurrahman ibn Salih al-Azdi rafidi ne. Mun san bambancin shi'i da kuma me rafidi. Mun san bambancin ashi'i da kuma me rafidi. Ice wa kana yagsha Ahmad bin Hanbal, ya kasance yana zuwa wajen Imam Ahmad ibn Hanbal, fayuqarribuhu wa yudnihi, sai Imam Ahmad ya gaba ya matso da shi, ya kusanto da shi kusa da shi, ya bashi waje ya zauna. Faqila lahu, aka ce da shi, ya Aba Abdullah, ya kai Abu Abdullah, wato Imam Ahmad kenan, alkunyarsa Abu Abdullah. Aka ce da shi Abdurrahman bin Salih rafidiyun. Aka ce ka fasan cewa wannan mutumin Abdurrahman ibn Salih rafidi ne, riƙaƙƙen ɗan shi'a ne.
Ta ya kake kusanto da shi ka bashi waje ya zauna? Faqala subhanallah. Rajulun ahabba Allah alaihi wasallam naqulu lahu la tuhibbu. Yace mutum ya so iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai mu ce ba za mu so shi ba, sai mu ce ba za ka so su ba. Dan ya so iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai mu ce kada ya so su. Imam Ahmad sai ya ce huwa thiqa, ya ce thiqa ne, thiqa ne. Kaga ba ma batun wai a wuce ba ne, a haɗa hanya ba ne. Imam Ahmad a majalisin Imam Ahmad yake zuwa, kuma Imam Ahmad idan ma ya zo sai ya bashi waje kusa da shi ya zauna, sai ya matso da shi jikinsa. Kuma ɗalibansa suke gaya masa wannan fa ka san riƙaƙƙen rafidi ne, ɗan shi'a ne tammi. Imam Ahmad ya ce taya? Ya ce yana son Ahlul Baiti, sai mu ce kada ya so Ahlul Baiti. Ya ce thiqa ne a waje. Wannan tana na cikin tarihu Baghdad na Al-Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala a juz'i na 10 shafi na 261. Kenan kaga zantukan da ake kawowa a cewa na ya ce, a cewa na ya ce, suna da buƙatar mai ayi tahriri. Kisa Sheikh Usman mai Taimiyya da ya zo magana, da yake shi yana da fiqhul Baz ya ce maslaha ce, Usaimin ya ce maslaha ne, duk wanda ya musu za mu fito masa da maganganunsu. Amma ku saboda ta ratsi, saboda bida'atukum muzjat, sai ku abu na gaba a gurguje, saboda ba masu sautin ya tsayi. Mu je na kuɗa ta biyu cikin matsalolin da malam ya kawo. Ya yi magana domin wai ya ba mu amsa dangane da halaccin yin maja tsakanin Ahlus sunna da 'yan ɗariƙa, wanda mun gabatar da hujjojinmu. Shi kuma yanzu yana kafa hujjojin hanawa. Na gaya muku har ya gama tafsirinsa ayoyin kafirai yake kawo. Abin da lajnatu ba haka ba ne, ga hujja. Haka muke so mu gani, Malam Idris, ba kawai zance kamar jarida ba, a zo a fito a bayanin ilimi. Lokaci yayi, domin daga tana da faɗi, kuma yanzu aka fara. Ya zo ya kawo wani hadisi ya ce inni la asta'inu bi mushrik. Hadisin yana nan, hadisin na Aisha, Allah kara mata nan. Na kafa hujja da hadisin na Aisha cewa inni la asta'inu bi mushrik, inni la asta'inu bi mushrikin, cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni bana neman ɗauki ko bana neman taimako da mushriki. To wannan magana ya faɗe ta a matsayin wai hujja zai ba mu na haramcin yin maja, amma dai bari mu ji daga bakinsa.
Wallahi ba za ka taɓa samu a tarihi ba malaman suna suka gabata wai sun yi taimakekeniya da 'yan bidi'a wai don a kashe bidi'a. A kawo mana gurin. Hilful Fudul wanda da 'yan bidi'a aka yi, an yi shi batun gabanin ma zuwan musulunci ne, kuma yana kai gaba hujja da shi.
Kafin a aiko manzon Allah ne aka yi. Kuma an yi ne a kashe wata barna, cutar mutane da ake a Makka. Ba wai an haɗu da 'yan bidi'a ba ne. Amma bayan zuwan musulunci mai manzo Allah ya faɗa, inni la asta'inu bi mushrik. Lokacin da wani mushriki ya zo dai da kamar manzo Allah je yaki da shi, manzo Allah ya ce inni la asta'inu bi mushrik, ni ba na neman taimakon mushriki. Haka manzo Allah ya faɗa, ya ce ni ba na neman taimakon mushriki. In kana son ka taimaka ka musulunta. Amma yanzu ko kun yi maja da 'yan bidi'a. Yin majan ta hana kuma gana kan wasu bidiyoyinsu saboda kuna musu kara. Duk wani barna mu yi shiru, ku ɓata mana aƙida, ku ɓata mana addini, mu yi shiru. Kalla, wala ƙarya kuke yi 'yan maja, ƙarya kuke. Mun dinga caccakan ku kenan, wallahi mun dinga caccakan ku kenan. Ha? To dubi a yau ce nasiyan da yake ƙara yi wa ɗalibai na kai, in za ka yi faɗa da wani abu sai ka yi faɗa da kishiyarsa. In kana son ka yi faɗa da shirka, in kana son ka yi kira zuwa ga tauhidi, sai ka yi faɗa da shirka. Ko gane ba ne, don shi ne kishiyar tauhidi. In kana son ka yi faɗa, in kana son ka raye sunna, sai ka yi faɗa da bid'a. Dolen ka ne. In kana son ka tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'umma, sai ka yaki kishiyan haka. Wallahi baraka.
Wannan abin a tausaya maka ne, Dr. Dutsen Tanshi, saboda yana maka har yanzu baka ma fahimci me ake magana a kai ba. Magana ake yi kan cewa waɗannan da muka haɗa tafiya da su muka yi maja, mu ba kafirai ba ne a wajenmu, kuma da dalilai na shari'a ba kafiran ba ne ba, domin su da kansu duk wasu wani babba da suka je suka haɗu cikin wannan maja ɗin dukkaninsu, duk wanda ya bayyana a ƙasar nan ya yi wani guluwi, sun fito sun kafirta shi. Domin lokacin da aka yi kes ɗin Abdul Inyas, manyansu, zan yi faɗar suna kamar Shai da wasu, sai da aka haɗa program a gidan rediyo suka ce duk mai irin wannan aƙidar kafiri ne. Waɗannan masu waƙoƙi da kake janyo ga an yi kaza, Barhama shine kaza, Barhama shi kaza, su ma sun ce waɗannan mai kafirai ne a wajensu. To addinin musulunci ka sani mun sani, sai dai son zuciya ya sa ka rufe cewa ana hukunci da zahiri ne. Tunda sun baranta kansu da su, ta ya sai mun liƙa musu? Suna na matsayinsu na 'yan bid'a musulmai. To idan haka ne, menene na istidlali da inni la asta'inu bi mushrik? Kai fa kake cewa daga cikin matsala na 'yan bid'a shine al-istidlalu bima laysa bi dalil, kafa hujja da abin da ba dalili ba. To kai ma a wannan mas'ala ta tsakanin musulmai ahlus sunna da musulmai 'yan bid'a, ka zo ka ɗauko hadisin da yake magana akan kafirai, ka zo ka kashi wannan waje. Kuma abin takaici, Malam Idris, yan shi wannan hadisin da ka san maganganun malamai akai, shi ma da ba za ka kashi ba. Domin al-isti'anatu bil mushrikin min al-masaili allati ikhtalafa al-ulama'u fiha, ina cikin mas'alolin da malamai suke saɓani akai. Ƙarƙashin wannan hadisin ɗin, Malikiya suna ganin ba za a isti'ana da mushrikai ba, amma kuma shi ma ba a babin haramun ba. Sun faɗi wasu juz'iyat, wasu abubuwa da za a iya sanya mushrikai ɗin aiki a ciki, a tafi da su fagen yaƙi. Ɓangaren abin da ya shafi Shafi'iyya da Hanafiya suna ganin za a yi. Shi sa da a ce ka koma shuruh na malamai, za ka ga me malamai suka ce akan hadisi.
Batu na shi wannan hadisin, da ka koma cikin kutubu shuruh da malamai suka yi, zaka fahimci mai malaman suka ce akan hadisin. Zan ɗauki misali ɗaya kawai saboda lokaci. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yana da sharhi na Muslim al-Minhaj fi sharhi Muslim bin Hajjaj, a juz'in sa na 12, shafi na 198 zuwa 199. Me ya ce? Yace wa qad ja'a fi al-hadisi al-akhari. Bacin ya kawo wannan hadisin, yayi sharhin sa, kuma abun ban mamaki sun ɗauke shi a babin mai babin karaha ne. Haka Imam Nawawi ya tabo bai cewa karaha ne isti'ana da mushrikai din, ba tahrim ba ne ba. Me Nawawi ya ce? Yace wa qad ja'a fi al-hadith al-akhari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ista'ana bi Safwan bin Umayya qabla islamihi. Ya zo a wani hadisin daban cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi isti'ana da Safwan dan Umayya kafin ya musulunta, ya shiga ya taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaki. Fa akhadha ta'ifatun min al-ulama'i bil hadith al-awwal. Wani ɓangare na malamai sai suka ɗauki hadisin na Aisha, suka ce ba a yin isti'ana da mushrikai ala itlaqihi. Wa qala Shafi'i wa akharun, Shafi'i da wasu kuma suka ce in kana al-kafiru hasana ra'ayi fil muslimin, idan kafir ya zamce yana da kyakkyawar ra'ayi dangane da musulmai, wa da'at al-hajatu ila al-isti'anati bihi, sannan aka samu buƙatuwa zuwa ga a janyo shi ya taimaka din, ustu'ina bihi, aka ce babu laifi. Shafi'i ya ce da wasu malamai a ce ya zo ya taimaka. Wa illa, idan ba haka ba, fa yukrahu, an karhanta ba an haramta ba. Yace wa hamala al-hadithaini ala hadain al-halaini. Imam Shafi'i ya ɗauki hadisan a bisa wannan yanayi guda biyu. Wannan na ɗaya kenan. Sannan shi kansa Imam Shafi'i, kamar yadda ya zo cikin As-Sunan As-Sughra da As-Sunan Al-Kubra na Imam Al-Baihaqi, wanda ya rasu shekara ta 448 58, a cikin As-Sunan As-Sughra juz'i na 3, shafi na 365, ga abin da aka hakaito na Imam Shafi'i, yake cewa qala Shafi'i la'allahu raddahu raja islamihi wa dhalika wasi'un lil imami. Cewa wannan mushrikin da izo Annabi ya ce ka koma, musulmi ne ka musulunta, ya ce koma, ba na neman taimakon mushriki. Da ya sake dawo, Annabi ya ce ya koma, ba na neman taimakon mushriki. Ai daga baya dawo ya ce ya musulunta. Shi na Imam Shafi'i sai yake ba da amsa, ya ce watakila Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa haka ne saboda fatan me? Fatan ya musulunta. Shi yasa ma al-Imam Abubakar Muhammad bin Musa bin Usman al-Hazimi, al-Imam al-Hazimi, wanda ya shekara ta 584 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin littafin sana al-I'tibar fi an-nasikh wal mansukh min al-athar, sai ka wannan hadisi na inni la asta'inu bi mushrik. Yana gana hadisi ne mai mansukhi saboda abubuwa da dama da dama sun faru, Annabi mushrikai da kafirai sun shiga sun taimaka masa. Zan ba da misali ɗaya saboda lokaci. Idan kun motsa sai mu ƙara wasu misalan. Kana koma cikin At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, Ibn Sa'ad wanda ya rasu 230, kana komawa zaka ga abin da Ibn Sa'ad ya ce a juz'i na 2, shafi na 114, yana magana akan yaƙin Hunain. Yake ta fa kharaja ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min Makkah yawm as-sabt. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa ga Hunain daga Makka ranar Asabar, li sitti layalin khalawna min Shawwal, a kwanaki 6 da suka gabata na watan Shawwal, fi 12,000 min al-muslimin, a cikin runduna ta mutum 12,000 na musulmai, 10,000 min ahli Madina, 10,000 cikin mutanen Madina, wa alfani min ahli Makka, 2,000 kuma cikin mutanen Makka. Faƙala Abu Bakrin, sai na Bakar ya ce, la nughlabul yau min qilla, yau ba za a yi rinjaye a kanmu ba saboda ƙarancinmu, tunda suna da yawa. Wa kharaja ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama nasun min al-mushrikina kathirun, mutane da yawa Cikin mushrikai suka fito tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa wannan yaƙin. Minhum Safwan bin Umayya, daga cikin su akwai Safwan dan Umayya. Wa yake faɗa wannan? Al-Imam Ibn Sa'ad a cikin Tabaqatul Kubra. Haka na Abu Nu'aym al-Asbahani, wanda ya rasu 430, a cikin Ma'rifatus Sahaba nasa, a juz'i na 3, shafi na 1498, da ya zo kan tarjama na Safwan bin Umayya bin Khalaf, sai yake cewa a kansa: kannawun Nabi sallallahu alaihi wasallama Aba Wahabin, Annabi ya masa alkunya da Abu Wahab, aslama ba'da al-fathi, ya musulunta bayan an yi fatahu Makka, wa shaida Hunainan wa huwa mushrik, ya halarci yaƙin Hunain yana me? Yana mushriki. Haka da Ibn Abdul Barr cikin Al-Isti'ab, juz'i na 2, shafi na 719, shi ma da ya zo kan tarjama ta Safwan sai ce: thumma raja'a Safwan ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa shaida ma'ahu Hunainan wa Ta'if wa huwa kafirun wa imra'atuhu muslima. Ya halarci yaƙin Hunain da Ta'if yana kafiri tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam an-Nawawi a cikin Tahdhibul Asma'i wal Lugat nasa, a juz'i na 1, shafi na 249, shi ma da ya zo kan tarjama ta Safwan ibn Umayya sai yake ta takarrara fil Mukhtasar wal Muhazzab, ya ce huwa Abu Wahab wa kila Abu Umayya Safwan bin Umayya bin Khalaf. Sai ya ce aslama ba'da an shahida Hunainan ma'a annabi sallallahu alaihi wasallama kafiran, ya musulunta a bayan ya je yaƙin Hunain yana kafiri tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Ibn al-Asir ya faɗa cikin Usdul Gaba, haka Mizzi ya faɗa cikin Tahdhibul Kamal, haka Ibn Hajar ya faɗa cikin Al-Isaba. So duk wannan dalili ne yasa malamai suka ce wancan hadisin, kamar da Imam Shafi ya faɗa, cewa Annabi ya yi fatan wancan ya musulunta ne. Domin gashi a nan hatta mushrikan Makka sun je sun yaƙi tare da Annabi sallama a bayan me? Wannan ya faru a yaƙin Badar. Bayan shekara ta 8 an zo me? An yi tarayya da mushrikai wajen yaƙi tare da musulmai. Amma kuna ce a tarihi ba a taɓa samu ba, menene menene? Kun ji tsoron Allah. Idan kuna yin wannan zantuka za ku yi ta jin kunya ne. Ya kamata ku kama bakinku, ku shiru, ya fi muku. Wannan dangane da wannan gaba kenan. Sai wata gaba da kai wacce take ita ma tana cikin mafi ban mamaki sosai sosai, Malam Idris, wanda na yi takaici sosai a ce babban mujaddidin tauhidi amma a ce na irin furta waɗannan kalmomi masu haɗarin gaske, wanda yake nuni cewa kai kanka baka gama fahimta aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a ba, domin kana magana akan al-jahl, al-udhr bil jahl, al-udhr bil jahl, kana tadakhuli a cikin me aikin da na Allah ne, kana kutsa kanka cikin abin da Ahlus Sunna sun bar wa Allah lamarinsa ne, kai kuma kana cewa ba uzuri, ba za a yi wa mutum uzuri ba. Tsaya mu ji me kace akan mas'ala a gurguje.
Bari mu je maja, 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 me maja ne? Me maja? Haɗaka, haɗaka, dawa, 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 dawa. Haɗaka ta suwa? Da 'yan bidiya ko? Da masu ƙaryar sunna, da masu ƙaryar sunna ne. Wallahi Ahlus Sunna na haƙiƙa baya haɗa kai da ɗan bidiya. A'a, kai Ahlus Sunna na haƙiƙa ma baya wa ɗan bidiya sallama ma. Da magabatan mu sun hana, wallahi sun hana, ba masa sallama, ba masa sallama. Kai suka ce ba ma cin abinci da shi, in dai ɗan bidi'a ne, sananne, wala ba cin abinci da shi. Kuma ba ba shi mata, ba a aurar masa, in dai ɗan bidi'a ne, ba a wannan. Ba a bin sa sallah, musamman bidi'an san ta kai ga kafirci. Amma irin jahilan nan wanda shi tijjaniyansa kawai abin da ya ɗauka salatin Annabi ne, zikiri ne, hailala ne, bai san komai ba cikin zindikancin su, wannan ƙaramin ɗan bidi'a ne, za a yi mu'amala da shi. Amma in ya kai ra'asul amri, ra'asul dalala, a nan ina ba abin sa sallah, dan ya san me yake yi. Amma da dan kiɗan ki na jiyo, dan kirinki, dan riƙe sanda, dan riƙe buta, a wannan ka tausaya masa. Wannan ba ma dan Tijjaniya ba ne, dan bai santa ba, Allah bai santa ba. Shi san addini ya kai shi, wallahi shi san addini ya kai shi. Ina da babbana Alhaji Jafaru, Allah ya masa rasuwa, da shi da babana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Muna anka tare da shi. Wallahi lokacin yana ɗan yaro hakan nan, in ana wannan kukan kwaɗin shi ma yakan je ayi da shi. Allah yakan je ayi da shi. Lai lai lalle lai lai lalle lai lai lalle lai lai lalle lai lai lalle. Ka san Igala ne da shi yake. To wallahi ka san abin da ya kai shi? Shi ba dan Tijjaniya ba ne. Wala son addini ne kawai, tunda ya ji an ce ana ambaton Allah, wallahi sai ya ji shi. Ya rasu. Da akwai rasu da yawa suna nan. Duk waɗannan zindiƙanci a bai da Ibrahim Inyas Allah, a mai da kowa ma Allah. Ai izgili ma Allah, izgili ma musulunci, wala shi bai ma san da su ba kwata kwata. Kuma an ka faɗa kamar kun yi faɗa da shi. Wala sai kun yi faɗa da shi. To kaga wannan dole ka bashi uzuri. Dole ka bashi uzuri. Suna nan da yawa. Awam din yan bidiya kenan, awam. To su irin waɗannan ana so a tausasa musu saboda ba su sani ba. Son addini ya kai su. Son addini ya kai su. Ba sa sai dai kashi ba samu karantarwa ba ta sunna. Suka je suka auka. To amma dai ku sani abin da malamai magabatan mu suka faɗa, suka ce ba da yi mutum uzuri ba ran tashin kiyama a kai shi aljanna a lokacin da a duniya ya bi bata yana zaton shirya ce. Ya bi bata yana zaton shirya ce. Ba za masa uzuri ba. Za ku gaya mana me dalili. Hakan nan wanda ya bar shirya yana zaton bata ce, shi ma ba uzuri. Ba yanzu muna kira ga sunna ba, ana ta zagin mu, to sai ka ɗauka bata muke, sai ka nisanta kanka da mu, ka ma ƙi mu, kai abin da ka ɗauka kawai mu batattu ne, haka iyayenka suka nuna maka, ko haka abokanka suka nuna maka, ko haka kaji ana faɗa a gari, kai ma ka ɗauka haka ne, ta ba uzuri. Me yasa? Ko gani magabata suka ce ba uzuri. Ba uzuri ma wanda ya bar gaskiya yana zaton ɓata ce. Ba uzuri ga wanda ya bi ɓata yana zaton gaskiya ne. Ba uzuri. Me yasa? Muna jin kamala, tafaddal mashkuran. Yawwa, haza huwa. Allah jazakallahu khairan. Zawwajaka Allahu bikira. Kaji gaskiya. Kowa an wajabta masa ya nemi gaskiya duk inda take ya santa.
Wannan jawabai da Dakta yi, babu shakka akwai nau'i na kuskure a cikinsu. Musamman ma kun ga a ciki ya sake tanakudi kan maganarsa ta baya, batun ɗan bid'a, kuma ga shi ma an kama shi yana zama tare da 'yan bid'a. Sannan batun uzuri da yake magana a kai, cewa wai ba a yi mutum uzuri a lahira, ba za a yi masa uzuri ba, babu shakka wannan ba ita ce aƙidar magabata ba. Mafi yawan magabata ba akan wannan suke ba. Mafi yawan magabata ba akan wannan suke ba. A gurguje zan kama ganganun wasu daga cikin magabata. Misali, mu ɗauki Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Akalla na nakalto maganganunsa kusan guda huɗu ko guda biyar, amma zan karanta wasu daga ciki ko da guda biyu ne. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa hakadha al-aqwalu a cikin Majmu' al-Fatawa nasa juz'i na 23 shafi na 346. Yace wa hakadha al-aqwalu allati yakfuru qailuha. Hakanan zantukan da wanda ya faɗe su yake kafirta, kad yakunu rajulu lam tablughu an-nususul mujiba li ma'rifati al-haqq. Watakila wanda zai faɗi wannan zantukan na kafirci ya zamto nassoshin da suke wajab lam tablughu an-nususul mujibatu li ma'rifati al-haqq, nassoshin da suke wajabta sanin gaskiya ba su isa gare shi ba. Wa kad takunu indahu, watakila nassoshin sun isa gare shi, wa lam tathbut indahu, amma ya ga cewa hujjojin ba su da tabbas a wajensa. Aw lam yatamakkan min fahmiha, ko kuma ya zamto bai samu dama na ya fahimce su ba ma. Yace wa kad yakunu qad aqadat lahu shubuhatun ya'ziruhu Allah biha, watakila wasu shubuhoyi ne, ya ce Allah zai iya masa uzuri da su. Yace faman kana min almu'minina, duk wanda ya zamto cikin mu'minai, mujtahidan fi talab alhaq, ya zamto yana da ƙoƙari wajen neman gaskiya, wa akhta'a, kuma sai ya kuskure, cewa ga wani shi gaskiya yake so amma ya kuskure wajen neman gaskiya, ya ce fa inna Allah yaghfiru lahu khatayahu ka'inan man kana ma kana. Allah subhanahu ta'ala zai gafarta masa kurakuransa duk inda yake, sawa'un kana fil masail nazariyya aw al amaliyya. Wannan a mas'aloli na abin da ya shafi fiqh ko a mas'aloli na me na aqida. Yace hada alladhi alayhi ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam wa jabaahiru a'immatil islam. Wannan shine sabon annabi sallama suke da kuma manya manyan limamai na musulunci. Wannan ya ce me yake faɗa? Cewa wani wanda yake da shubha zai zama to ma'azur, wani watakila Ya zamto bai iya warware ba, wannan zai zamanto ma'azur ne. Haka ne ya sake faɗa wani zance makamancin wannan, bacin ya yi dogon shimfiɗa akan dawabit na takfir, sai ce wa idza urifa hada, idan an fahimci wannan abin da ya gabata, fa takfirul mu'ayyan min ha'ula'il juhali wa amsalihim, kafirta wani mu'ayyani cikin waɗannan jahilan da makamantansu, bi haisu yuhkamu alaihi bi annahu min al-kuffar, ta da za a yi masa hukunci a ce yana cikin kafirai, la yajuzu al-iqdamu alaihi illa ba'da an taquma ala ahdihim al-hujja, hujjatu risaliyya. Baya zama a kansa har sai ya zamto mai an kafa musu hujja allati yatabayyana biha annahum mukhalifuna lirrusul, wanda ta nan za a gano cewa ƙwararra sun saba manzanni. Wa in kanat hadhihi al-maqalatu la rayba annaha kufrun, ya ce ko da ko wannan abin da suka faɗa din ya tabbata kafirci ne. Yace wa hadha al-kalamu fi takfir jami'il mu'ayyanina, wannan magana ake akan kafirta dukkanin wanda suke mai ayan ne, kamar yanzu yadda mafi yawanci yake faɗa, ya ce mushrikai ne, kaza ne, waye waye da shauransu. Dole sai an gusar da shubha sannan ake irin wannan. Ma anna ba'd hadhihi albid'ati, tare da cewa ita wannan bid'a din ashaddu min ba'din, tafi wata, wa ba'd al-mubtadi'ati yakunu fi min al-iman ma laysa fi ba'd. Haka wasu shashin yan bid'a zaka tara wani yafi wani mai imani a cikin su. Zan ba da misali akai. Yace fa laysa li ahadin an yukaffira ahadan min al-muslimin wa in akhta'a wa galita, baya halatta ga wani cikin musulmai ya kafirta wani dan yayi kuskure, hatta tuqama alayhi al-hujjatu wa tubayyana lahu al-mahajja, har sai an tsayar masa da hujja kuma an bayyana masa da mai da tafarki na gaskiya. Wa man thabata imanu bi yaqin, duk wanda imanin sa ya tabbata da yaqini, lam yazul zalika anhu bi shakki, imanin sa baya gushewa da kokonto, bal la yazulu illa ba'da iqamati al-hujjati wa izalati shubha. Dole sai an tsayar masa da hujja, an kawo masa da shubha. Shine abin da muke ta gaya Dutsen Tanshi, cewa da dama daga cikin dariƙa suna da shubha, da dama daga cikin dariƙa suna da tawile-tawilensu. To dole sai an gamsar da su, an fahimtar da su. Wani bai taɓa jin karatunka ba, wani ma an gaya masa duk inda ya ga karatun Ahlus Sunna ya toshe kunnensa, da haka gaske ma bata je wajensa ba. Kamar da al-Imam al-Muallimi rahimahullahu ta'ala, na so in kama maganarsa a cikin Raful Ishtibah, ya yi doguwar magana a kai, magana mai fa'ida sosai sosai dangane da abin da ya shafi uzuri da jahilci. Wa yake faɗa wannan? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cewa a tsaye da hujja, a gusar da me, a gusar da shubha. Haka da Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin At-Turuq Hukumiyya nasa a shafi na 147, da ya tashi dangane da abin da ya shafi, za ku ji adalci na waɗannan malaman. Shi yasa muka ce gaba ɗayan taratsi ake yi, ba ainihin gundarin yadda magabata suke haka ake koya mutane ba. Ibn Qayyim ya tashi yana magana sai ce man kafara bi madhhabihi kaman yunkiru huduth al-alami wa hashr al-ajsad wa ilma rabbi ta'ala bi jami'il kainati wa annahu fa'ilun bi mashi'ati wa iradatihi fala tuqbalu shahadatuhu. Duk wanda zai kafirta, zai musa waɗannan abubuwa, misali samuwar duniya, ya zamto ya musa tashin alkiyama, ya ce Allah subhanahu ta'ala bai san dukkanin halittunsa ba, to wannan Ibn Qayyim ce ba za a karɓi shaidarsa ba, la'annahu ala ghairi islam, wannan ba akan musulunci yake ba. Fa amma ahlul bid'i, amma in bid'a almuwafiquna li ahli islam, wanda suka daidai da wanda suke cikin musulunci, walakin mukhalifuna fi ba'd al-usul, amma sun saba wa ragowar musulmai a wasu daga cikin aƙidodi. Ita ka Rafida, kamar Rafida, rikakkun 'yan Shi'a, wal Qadariyya da Qadariyya, wal Jahmiya da Jahmiya, wa gulatil Murji'a, da wanda suka yi ƙololuwa a cikin irja'i. Wannan duk manyan bid'o'i ne. Wani hawin na makamancin sa na tausaya wani yaro da na jina cewa duk kafirai ne su. Wa haula aqsa, Ibn Qayyim ya ce waɗannan an kasa su kamar haka. Yace na ɗaya, aljahil muqallidu alladhi la basirata lahu, jahili wanda yake muqallidi ne kawai, ya ga malamansa suna yi haka shi ma yake. Yace fa hada la yukaffar wa la yufassaqu, wannan ba za a ce da shi kafiri ba, Ba za a ce da shi fasiki ba. Wala turaddu shahadatuhu, sannan ba za a yi jifa da shaidarsa ba. Idza lam yakun qadiran ala ta'allum al-huda, idan ya zanto ba shi da iko wajen koyon shari'a. Wa hukmu hukmul mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Yace fa ulaika asallahu an ya'fu anhu wa kana Allahu afuwan ghafura. Ibn Qayyim ya sa su cikin mai al-mustada'afin. Kaso na biyu, al-mutamakkin min as-su'al wa talab al-hidayah. Kaga wannan kasan wanda yake jahili muqallidi, Ibn Qayyim ya ce ba za a kafirta shi ba, ba za kuma a fasikantar da shi ba. Kaso na biyu, al-mutamakkin min as-su'al wa talab al-hidayah, wanda yake da iko ne ya tambaya kuma ne ya shirya, wa ma'rifatul haqq, da kuma ya nemi sanin gaskiya. Walakin yatruku dhalika ishtigalan bi dunyahu wa riyasatihi, amma bai je ya nemi shirya ba, bai je ya tambaya ba, bai je ya nemi sanin gaskiyar ba, saboda ya shagalta da neman duniyarsa da kuma neman shugabancinsa. Yace wa lazzati wa ma'ashi, ya shagalta da neman jin daɗi da kuma rayuwarsa. Wa ghairi zalika, da wani haka. Sai ta fa hada mufarridun mustahiqqu lil wa'id athimun bi tarki ma wajaba alayhi min taqwa Allah bi hasbi istita'atihi. Wannan sai zamto yayi sakaci, sannan ya cancanci wa'idi, sannan ya zamto mai sabo ta hanyar barin abin da ya wajaba a gare shi. Yace fa hada hukmuhu, wannan hukuncin sa hukumu amsalihi min tariki ba'd alwajibat. Shi ma ba kafiri ba ne ba, amma hukuncinsa shine daidai da waɗanda suke barin wasu wajibai a cikin musulmai. Fa in galaba ma fi min albid'ati wal hawa, idan ya zamto abin da yake ɗauke da shi na daga bid'a da son zuciya, ala ma fi min sunnati wal huda, ya zamto bid'arsa da son zuciyarsa ya fi yawa akan bin sunnarsa da bin shari'arsa, ruddat shahadatuhu, shi wannan ba za a karɓi shaidarsa ba. Wa in galaba ma fi min sunnati wal huda kuma, idan ya zamto a auna shi a sa shi a sikeli, sunnarsa da shari'arsa ta rinjayi bid'arsa da son zuciyarsa, malai ce qubilat shahadatu, za a karɓi shaidarsa. Haka malamai suke yin tafsiri. Amma kawai ka saki hukunci sakaka haka, babu shakka akwai kuskure. Alqismu thalith, na uku, an yas'ala wa yatluba, ya zamto ya yi tambaya, ya nemi ilimi, wa ya tabayyana lahu al-huda, shari'a ita ba ta bayyana gare shi, wa yatrukahu taqlidan wa ta'assuban, amma sai ya watsi da abin da ya bayyana gare shi saboda taqlidanci, ai ya ga ba haka malamansa suke yi ba, sannan ya ga a wannan yan izala ne suke yi, su kuma ba sa yi, aw bughdan aw mu'adatan li ashabi, ko ya mutu saboda kiyayya ga wanda suke aikata wannan, ya ce shi ba zai ba. Fa hadha aqallu darajatihi an yakuna fasikan, wannan mafi ƙarancin darajarsa fasiki ne. Wa takfiruhu mahallu ijtihadin wa tafsir, amma kafirta shi mas'ala ce ta ijtihadi ko tana buƙatar rarrabewa. Yace fa in kana mu'linan da'iyan, idan mai bayyanawa ne mai kuma kira ne, ruddat shahadatu fatawihi wa ahkamuhu, za a yi jifa da shaidarsa da fatawarsa da hukunce-hukuncensa, ma al-qudrata ala dhalik. Ku duba fiqh na malamai, shi ma sai ana da ikon yin haka, sai ana da ikon me yin haka. Yace wa lam tuqbal lahu shahada, ba za ka bi shaidarsa wala fata wala hukum illa inda darura. Yayin larura shi ma wannan kasan na uku shi ma yake cewa me za a karɓi maganarsa. Wannan shigen wannan fatawar Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin ya yi ta kamar da cikin Majmu'u Fatawa Rasail nasa a juz'i na 2 shafi na 227 zuwa shafi na 100, sorry, shafi na 127 zuwa shafi na 128. Haka nan ya faɗi cikin wannan a cikin Alƙawal Mufid ala Kitab Tauhid a juz'i na 1 shafi na 51 zuwa na 52, inda ya kawo yake cewa al-mas'alatul kabira, al-mas'ala sabi'a, saboda masu bi a gida, anna ibadatallahi la tahsul illa bil kufr bit taghut. Sai yake cewa tanbihun: la yajuzu itlaqu shirki aw al-kufri aw al-la'n ala man fa'ala shay'an min zalika. Baya halatta a saki kalmar shirka ko kafirci ko tsinuwa akan wanda ya aikata wani abu cikin haka. لأن الحكم بذلك في هذه وغيرها له أسباب وله موانع. Domin yin hukunci da cewa mutum mushriki ne ko kafiri ne ko tsinanne ne yana da sababai da kuma abubuwan da suke hanawa. Fala na quli man akala riba mal'un, wanda ya ci riba ba za mu ce tsinanne ba.
لأنه قد يوجد مانع يمنع من حلول اللعنة عليه, za ya samun abin da zai hana tsinuwar ta afka masa, kal jahli mathalan, ya ce kamar jahilci, aw shuba, ko kuma shuba, ma ashbaha zalik, da abin da ya kama da haka. Yace wa kaza shirku, haka nan shirka, la nutliqu ala man fa'ala shirkan, wanda ya aikata shirka ba za mu ce da shi mushriki ba. Faqad takunu al-hujjatu ma qamat alayhi bisabab tafriqi ulama'ihim, wataƙila hujja ba ta tsayo a kansa ba saboda sakaci na me, na malaman da yake tare da su. Wa kaza naqulu man sama ramadana imanan wa ihtisaban, haka nan hadisan da yake cewa wanda ya azumci Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada, wa fi lau ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. Yace walakin la nahkumu bi hadha ash-shakhs mu'ayyan, إذ إن الحكم المعلق على الأوصاف لا ينطبق على الأشخاص إلا بتحقق شروط انطباقه وانتفاء موانئه. Haka ba haka yake faɗa. A ƙarshe yake cewa fadu'a'ul qabri shirkun, fadu'a'ul qabri shirkun, lakin la yumkin an naqula شخص معين فاعتبار ظاهر حاله. Al-Imam Al-Albani yana da shi wannan magana a cikin bacin yayi dogon wani zance a cikin mausu'arsa. Akwai mausu'a da aka tattara kusan aiki guda 50 na Al-Imam Al-Albani, ta juz'i na 5, shafi na 720 da 43, ya yi wannan magana. Shi ma ya kasa mutane gida uku dangane da al-mujtama'u al-islami da kuma al-mujtama'u al-kafir, sai kuma mujtama'un wanda yake shine mahallin shayin namu na uku, shine mujtama bainahuma, wanda yake tsakani, shi ba na musulmai tsantsa ba kuma na kafirai tsantsa ba. Sai yake cewa mujtama'un bainahuma Haka shekul aka a shekul Albani rahimahullahu ta'ala ya kasa cewa idan aka samu society da a zahiri akwai musulunci a ciki, amma kuma me, duk da haka manyan wajen ba su da aƙida wacce take mai kyau. Yace to mutanen da suke wannan wajen za su zamto me, aban yi wa uzuri. A ƙarshe, a gurguje, idan muka kalli magabatanmu, wannan za mu dami tahririn wannan mas'ala, wannan saboda muna sauri, saboda yanayi na lokaci. Abu na huɗu da zan faɗa shine wasu daga cikin mawaƙif da suke nuna adalcin Ahlus sunna, kuma suke nuni cewa wajibi ne musamman za mu dinga faɗa. Zan ba da misalai guda biyu kawai dangane da yanayi na Sheikh Sami Taimiyya. Sheikh Sami Taimiyya kowa ya san shi da martani ga abin da ya shafi 'yan bid'a, da martani da abin da ya shafi shi'a.
Amma a cikin Majmu'ul Fatawa a juz'i na 13 shafi na 96, Ibn Taymiyyah sai yake cewa wa qad dhahaba kathirun min mubtadi'ati al-muslimin, wasu da yawa cikin 'yan biɗa cikin musulmai sun tafi, min rafida wal jahmiyya, wanda suke rafida, wanda suke jahmiyya ne, wa ghairihim, da wasu su, ila biladil kuffar, sun tafi zuwa garuruwan kafirai. Ku duba insafi na Ibn Taymiyyah, ya kawo rafida, ya kawo jahmiyya, sai sun tafi zuwa garuruwan kafirai. Fa aslama ala yadayhi khalqun kathirun, mutane da yawa sai suka musulunta a hannunsu. Wantafa'u bi dhalik, suka amfana da haka. Wa saru muslimina mubtadi'ina, sai suka zamto musulmai amma me yan biɗa. Wa huwa khairun min an yakunu kuffara. Ibn ya ce wannan shi fa alkhairi akan a ce suna asalin me, asalin su na kafirci. Yace ya rafida, 'yan jami'a sun tafi garuruwan kafirai, sun je sun yi da'awa, mutane sun shiga cikin musulunci. Yace shigo wasu musulunci 'yan musulmai ne 'yan biɗa, yace amma ya fi alkhairi akan a ce da su ne sun wanzu akan kafircinsu. Wannan yake nuna yanayin yadda ya kamata mu zanto masu insafi. Ga su rafidai, jahamiya, amma mutum bai kafirta su ba. Misali na biyu da zan bayar shi da maganar da al-Imam Az-Zahabi ya kata a cikin Siyar A'lam an-Nubala a juz'i na 15 shafi na 88, a tarjama na Abul Hasan al-Ash'ari ya kawo, yake cewa ra'aytu lil Ash'ari kalimatan a'jabatni wa hiya thabitatun rawaha al-Baihaqi. Al-Imam Az-Zahabi yace na ga wata kalma da Abul Hasan al-Ash'ari, kalmar da ta ƙayatar da ni kuma tabbatacciya ce, Baihaqi ya rawaito ta. Mecece ita? Samitu Abu Hazim al-Abdawi, samitu Zahir bin Ahmad as-Sarakhsi yaqulu, yace lamma qaraba huduru ajli Abul Hasan al-Ash'ari, lokacin da mutuwa ta Abul Hasan al-Ash'ari ta gabato, fi ɗari bi Baghdad, a gidana a garin Baghdad, da ani ya kira ni, fa ataitu, sai na zo masa. Faqal, sai ce ashhid alayya anni la ukaffiru ahadan min ahli qibla. Yace ka zamto shaida a kaina cewa ni ba na kafirta wani cikin wanda suke yin sallah. Li'anna al-kulla yushiruna ila ma'budin wahid. Domin kowa yana nuni ne zuwa ga abin bauta guda ɗaya, shine wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Az-Zahabi sai yake faɗa, qultu, yace sai na ce, wa bi nahwi hadha adinu, ni ma da wannan nake addini, ni ma bana kafirta kowa cikin masu yin sallah. Yace wa kaza kana shaykhuna Ibn Taymiyyah fi akhir ayyamihi yaqul, hakanan malamin mu Ibn Taymiyyah yake faɗa a ƙarshen rayuwarsa, ana la ukaffiru ahadan min al'umma, ni bana kafirta wani cikin al'umma. Wa yaqulu, yana cewa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inji Ibn Taymiyyah, yace la yuhafizu ala al-wudu'i illa mu'min, babu mai kiyaye alola sai mumini. Fa man lazama salawati bi wudu'in fa huwa muslim, duk wanda ya lazamci yin sallah tare da alola to musulmi ne. Wannan magana, ma ajmal hadhihi kalima, kalma kyakkyawa daga bakin al-Imam Zahabi, daga bakin al-Imam Shaykh Ibn Taymiyyah. Wajibi ne mu kame kawunan mu, mu wa'azi, mu faɗakar, amma at-takfir wa tafsiq wa tabdi' wannan ba ɗabi'a ce ta cikakken ahlus sunna nagartacce ba. A kira mutane a tsoratar da su akan shirka, a tsoratar da su akan biɗa, a tsoratar da su akan saɓon Allah subhanahu wata'ala, amma dai kowa a cikin mai kiyaye harshensa wajen ya kalli wani ya ce da shi kafiri, ko ya kalli wani ya ce da shi fasiki, ko ya kalli wani ya ce da shi ya tsine masa, ya ce tsine ko makamancin haka. Babu shakka waɗannan kalmomi suna da haɗari. Annabi ya gaya mana duk kalmar da zaka faɗa in ɗan uwanka ba haka ta dawo kanka. Wannan takaitaccen saƙo ne na bayan na biyu, kuma idan da halin mai na uku za ku je mu insha. Amma dai ina wa shi a Dr. Idris Bishara cewa banda sautiyat, to Kuma insha Allah ta'ala za a dangwali tawada domin a yi rubutu akan waɗannan matsaloli. Amma kafin mu yi rubutu a kanta, ina masa bishara cewa littafinsa da ya magana akan huɗuba da tsawaita huɗuba, insha Allah ta'ala yana hannu, kuma nan kusa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi martani akan wannan littafin da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon kauce mata. Masu zagi, masu cin mutunci, masu cin zarafi, ina gaya muku kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, duk wanda ya zage mu to mun yafe masa, duk wanda ya ci mutuncin mu mun yafe masa, domin ko ba zagi ne ya kamace ku ba, ya kamata kuma yadda hujja.